أشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Cewa akwai waɗansu ɓangarori na karatun manya. Ina so in tunatar da mu cewa ɗa a matsayinsa na ɗa, mace ce ko namiji, baiwa ce daga cikin baiwa da Allah ke yi wa ɗan adam, kuma aya ce cikin ayoyin Allah, kuma hikima ce daga cikin hikimomin Allah da ke nuna bunƙasar mulkinsa. Cikin hikimarsa da ganin damarsa ya kasa ma'aurata gida huɗu. Waɗansu Ubangiji ta'ala ya ba su ‘ya'ya maza zalla, waɗansu kuma ya ba su mata kaɗai, waɗansu ya garwaya musu maza da mata, waɗansu kuma ya hana su duka, gwargwadon yadda hikimarsa ta zartas. Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima, innahu alimun qadir. Dan haka ɗa a matsayinsa na ɗa baiwa ce ta Ubangiji. Dukkan mutumin da Allah ya bashi ɗa, to ya masa baiwa ba karama ba. Don haka za mu ga waɗansu daga cikin annabawan Allah, manzanninsa, ga abin da ya ba su na annabci da manzanci, amma da bai ba su ɗa ba suka riƙa ganin akwai wani ɓangare na tawaya tattare da su, duk da annabci duk da manzanci. Kamar annabi Zakariya alaihi salam, ya rinka kiran ubangijinsa, ya nace wajen addu'a. Iznada rabbahu nida'an khafiya, qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su Shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya, wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqiran fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Yana cewa ya Ubangiji, kashina ya riga ya yi rauni saboda shekaru, kaina ya riga ya kunnu da furfura ta ko ina ka gani, tare da haka ban ɗebe tsammani ba dangane da rahamarka, dangane da baiwarka. Ko alama ba na jin ina cikin marasa arziki wajen neman baiwarka, kuma ina jin tsoron bayan shuɗewa ta dangina da nake tare da su yanzu alama ta nuna ba za su riƙe amanar da zan ɗora a hannunsu ba ta annabci ko manzanci. Da haka ka arzuta ni da majibincin lamari wanda zai gaje ni, ba wai don ya gaji mulki ba, a ya gaji ilimi da annabta da manzanci da isar wa mutane abin da nake isar musu lokacin da nake da rai. Shine yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Hankalinsa bai kwanta ba sai da Allah ya ce ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Ya kai Zakariya, muna muka bishara da ɗa da zaka samu, sunansa ma Yahya. Tun kafin a yi cikinsa an raɗa masa suna, kuma Ubangiji ne ya jibinci raɗa sunan da kansa. Inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Kuma shine Yahaya ɗin farko a tarihi, kafin sa ba a taɓa yin wani mai suna Yahaya ba. Duk da haka hankalinsa bai kwanta ba, sai dai ta roƙon Ubangiji Allah ya sa masa wata aya ko alama da zai gane cewa matarsa ta samu juna biyu. Allah ya bashi ansa, ayatuka Allah tukallima nasa thalatha layalin sawiyya, ko ayatuka Allah tukallima nasa thalathata ayyamin illa ramza, واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. To a nan gurin kaga ashe ɗa ba ƙaramin abu ba ne. Haka Annabi Ibrahim ya samu kansa a cikin irin wannan matsayi na rashin ɗa, gashi ya manyanta.
Matarsa ma tsohuwa ce, bayan kasancewa ta tsohuwa bakarariya ce, ba ta haihuwa sai da Allah ya ta. Amma ya zo yana buƙatar ɗa, yana buƙatar haihuwa. Aka turo mala'iku suka yi masa bushara, suka yi wa matarsa bushara, suka sanar da ita za ta samu ɗa, har ma za su samu jika a cikin rayuwarsu kafin su mutu. Duk wannan abin da ke nunawa mahimmancin ɗa a cikin addinin musulunci. Ga Annabi Ibrahim annabi ne, yana da matsayi na hulla. Shi ko matsayi na hulla ba dukkan manzanni ne suka samu ba, duk cikin manzannin Allah mutum biyu ne suke da shi, Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil. Manzo Allah ko ya faɗa cikin hadisin Bukhari, inna Allah takhadhani khalilan kama takhadha Ibrahim khalila. Ubangiji ya riƙe ni a matsayin khalil, badadi, wato wanda yake da matsayi a wurin Ubangiji wanda wani baya turereniya da shi a kansa, irin yadda ya riƙe Annabi Ibrahim da wannan matsayin. Wato matsayi na hulla matsayi ne ya wuce matsayi na mahabba. Kowane mutum ka iya ce masa habibullahi ne shi, amma idan ka ce manzon Allah habibullahi ka rage masa matsayi, sai dai ka ce masa Khalilullahi, don matsayin hulla ya tsara matsayi na mahabba, kololuwar ƙauna da manzon Allah yake yi yana yi wa Allah ne. Kuma duk cikin bayi ba wanda Allah ya ƙaunata, duk cikin halitta ba wanda Allah ke ƙauna irin ƙaunar da yake wa annabi Muhammad da wanda yake wa Annabi Ibrahim. Hulla din kenan, ma'ana sauran annabawa ma ba su samu wannan matsayin ba. To duk da matsayi na hulla amma yana buƙatar ta. Ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk da cewa Allah ya bashi ƴaƴa din kuma ya surka masa maza da mata, sai dai musu yawan rai ba. Lokacin da ɗansa Ibrahim wanda Mariyatul Qibtiyya ta haifa ya rasu, an ga manzon Allah yana zubar da hawaye a idansa. Yace innal qalba la yahzan wa innal ayna la tadma. Haƙiƙa zuciya na cike da damuwa kuma idanu suna fitar da hawaye, amma babu abin da za mu faɗa sai abin da Allah ya yi izini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dangane da rabuwa da kai ya Ibrahim, muna cikin damuwa. Haka manzon Allah ya faɗa saboda rashin ɗa. Duk wannan abin da yake nunawa muhimmancin ɗa a matsayinsa na baiwa da Allah ke baiwa mutane. Sannan cikin kayan ƙawa na duniya da Allah yake ƙawata wa ɗan adam su ya so su, a ciki akwai ‘ya'ya. Zuyyina lin-nas hubbu shahawat min an-nisa wal banin wal qanatir al-muqantara min adh-dhahab wal fidda wal khayl al-musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'u al-hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Ubangiji ya lissafa mace, ya lissafa ‘ya'ya, ya lissafa dukiya, ya lissafa amfanin gona, ya lissafa dawaki da ake takama da ji da isa da su. Duk bayan ya lissafa sai ce zalika mata'ul hayatid duniya, waɗannan kayayyaki ne na ƙawa ta rayuwar duniya. Ashe duk abin da mutum ya mallaka a rayuwa, duk mulki, duk mukami da yake da shi, idan ba ya da ɗa, kamar ba ya da wani ɓangare na ƙawa na ado a cikin rayuwar duniya. Bunƙasarsa shine Ubangiji ta'ala ya arzuta shi da ɗa. Dukkan waɗannan dalilai da waɗansu wanda ba su ba suna nuna mana muhimmancin ɗa da matsayin ɗa a cikin addinin musulunci. Kar ku manta, kalmar da nake amfani da ita, ina amfani da kalmar ɗa, duk da cewa a Hausa akwai bambanci idan ka ce ɗa da kuma ƴa, domin ɗa ya zanto namiji kenan, ƴa kuma ta mace kenan. To ni abin da nake nufi lokacin da nake amfani da kalmar ɗa, ina ƙoƙarin fassara kalmar walad ne a larabci. To sai dai kuma ƙila ƙarancin ɗaiɗaikun kalmomi na Hausa su kasa taimaka mun wajen bayyana ma'anar walad, domin a larabci idan an ce walad ana nufin abin da na fassara shi da ɗa, sawa'un mace ce ko namiji, ba bambanci, kowace kyauta ce. Kada kalmar ɗa da nake amfani da ita ta isar maka da saƙon ina nufin ni'imar ba ta zama ni'ima ba sai in ɗan ya zama namiji, ina nufin ko da mace ce, domin lafazin walad yashmalu zakar wal unsa, ya shafi mace ya shafi namiji.
Idan da an ce ibn, to shine zai zama ɗa namiji, bint ta zama to ya mace, amma walad ya shafe su su duka. Da haka Allah ya ce yusikum Allahu fi auladikum. Kaga aulad jam'i ne na walad. Lizzakari mithlu hazzul unthayayn fa in kunna nisa'an, sai aka fara da mata da aka zo tafsiri, fawqa sanatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan, kaga dai mace ce, falahan nisf. An fahimta ku? Ashe aulad ana nufin yaya. Dan haka abin da nake nufi da ni'ima din da Allah yake wa mutum, idan dai Allah ya baka haihuwa, bari mu fassara shi da haihuwa a madadin da kare bayar da saƙon da ba shi nake nufi ba. Da haka idan Ubangiji ta'ala ya baka haihuwa, to ai Allah hakika ya maka babbar baiwa, sawa'un da namiji ya baka ko ya mace ya baka, ko wace ni'ima ce. Na faɗi wannan saboda waɗanda suke jin cewa na kasu ne kuma ci baya ne su samu 'ya'ya mata, suke ganin kamala ce kuma shine bunƙasa ya kasance suna da 'ya'ya maza. Wannan kuskuren tunani ne. Ma'aurata da Ubangiji ya kasa su huɗu a ayar da muka buɗe da ita, ai sai waɗanda ya baiwa 'ya'ya mata kafin ya bayanin waɗanda aka baiwa maza. Bari ku ji ayar a karo na biyu. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha, sai ya ce yahabu liman yasha'u inasa. Kaga 'ya'ya mata kenan su ne a karan fari, kafin ya ce wa yahabu liman yasha'u dhukur, wato a kawo maza a karo na biyu. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Al-imam Ibn al-Qayyim cikin littafin Tuhfatul Mawdud bi Ahkam al-Mawlud ya ce fara ambatan 'ya'ya mata cikin wannan aya kamar mayar da martani ne ga mutanen jahiliya da suke ɗaukan 'ya'ya mata na kasu ne, aibu ne. Ubangiji ta ala mayar musu da martani cewa abin da kuke sa shi a baya a lissafi ne, a wani lissafi na bari in sa shi a gaba don mayar da martani gare ku. In fara ambatan shi kafin ambatan wanda ku kuke sawa a gaba din. Sai aka fara ambatan mata din kafin a ambaci maza. Ba wai dan mata sun fi maza falala ba, a'a, sai dan aqidar jahiliya tana da mayar da mata ci baya, sai Allah ya gabatar da su a cikin sahu a nan cikin aya. Sai dai Ibn al-Qayyim ya ce duk da haka akwai balaga ta Alqur'ani, da aka kawo mata din sai aka kawo su suka zanto na kira, ya habu liman yasha'u inasan, amma da aka kawo maza kuma a ƙarshe sai aka sa musu alif da lam ya zanto ma'arifa, wa yahabu liman yasha'u dhukur. Sai ce naqasun da maza suka samu da aka sa su a saho na biyu, alif da lam din sun cike musu wannan gibin, saboda ka'idar walin rijali alaihin na daraja, saboda ka'idar ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim فالصالحات قانتات حافظات للغيب إلى آخر الآية. A taƙaice dai ya'ya baiwa ce ta Ubangiji, kuma duk wanda Allah ya baiwa baiwa akwai wajibci a kanka na kaiwa Allah godiya bisa ga wannan baiwa da ya maka, sawa'un baiwa ce ta dukiya ko baiwa ta 'ya'ya ko ni'ima ta mulki ko ni'ima ta ilimi, lalle ne kaiwa Allah godiya. Ubangiji ta'ala ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya riga ya yi shela cewa in har kuka yi mun godiya kan abin da na muku na baiwa da ni'ima, to zan yi muku daɗi da ƙari bisa ga abin da na baku a da. Idan ku kuka kafirce kuka bijire, to ku sani cewa azaba ta mai tsanani ce. Da haka ‘ya'ya baiwa ce, sannan ‘ya'ya ni'ima ce da take bukatan godiya. Bugu da ƙari kuma ‘ya'ya amana ce da Allah ya danka a hannunka kai da aka bai ma ‘ya'ya din, sawa'un maza ne su ko mata ne su. Amana ce, kiwo ne Ubangiji ta Allah ya baka. Hadisi ko ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowanne ɗaya daga cikin ku makiyayi ne, kuma kowannen ku za a tambaye shi dangane da kiwo da aka bashi. Sai ce wal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal rajulu fi baitihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu fi baiti zawjiha ra'iyatun Wa mas'ulatun an ra'iyatiha wal khadimu fi mali sayyidihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Manzo Allah sai tafsil ba'd al-ijmal. A cikin cewa kullukum ra'in akwai ijmali, jumla ce zance. A dunkule kowanne daga cikin ku makiyayi ne. A dunkule kowanne daga cikin ku za a tambaye shi abin da aka bashi kiwo. Sai kuma kai at-tafsil ba'd al-ijmal, wato bayanin dalla dalla bayan an yi shi a dunkule, bayan an kawo shi a matsayin kanu na bayanai, sai aka kawo shi filla filla, sai aka ambaci ɓangarorin waɗanda ake dankawa kiwo guda huɗu. Na farko al-imam, shugaba kenan. Na biyu kuma ar-rajulu fi baitihi, magidanci a gidansa. Na uku al-mar'atu fi baiti zawjiha, mace a ɗakin mijinta. Na huɗu al-khadimu fi mali sayyidihi, yaro wanda dukiyar ubangidansa ke hannunsa. Lafazin al-khadim ya shafi mace, ka ta anisa baka ce khadima lokacin da ka kawo lafazin khadim. Da haka kowane ɗaya daga cikin su ɗan kiwo ne. Kaga a nan gurin cikin abin da Allah ke baiwa mutum kiwo akwai ‘ya'ya da Allah zai baiwa mutum. To daga cikin kiwon nan da Allah ya baka na ‘ya'yanka, babban abin da ake buƙata shine ka tarbiyyance su yadda za su zanto mutane na gari, ka tarbiyyance su yadda za su amfani kansu a nan gaba, su amfani jama'arsu da al'ummar da suke zaune tare da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu misalai na yadda ya zauna tare da yara, ya kuma tarbiyyance su, ya rinka ba su taujihi, kalmomi na shiryaswa da fuskantarwa irin waɗanda suka dace a ce yaro tun lokacin da ya fara yin magana yake da hankali. Kuma kalmomin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su, ko fuskantarwar da ya rinka yi musu, da faɗakarwa da darasin da ya rinka bai ma yara, ya ba su darasi ne a kowane ɓangare. A ɓangaren abin da ya shafi tauhidi da aƙida, wanda zai gyara zukatansu, ya ƙarfafi imaninsu, ya kyautata alaƙa tsakaninsu da mahaliccinsu, ta yadda za su san shi su kuma bautata masa shi kaɗai. Allah kuma tunda ba ganin shi ake da ido ba subhanahu wa ta'ala, ana saninsa ne ta hanyar sunayensa da kuma siffofinsa, irin wanda ya bayyana cikin Alkur'ani ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su cikin hadisi. Sannan kuma ana sanin Allah ta hanyar ayyukansa, yadda yake gudanar da al'amuran bayi wajen kawo dare da rana, saukar da ruwan sama, fitar da tsirrai, arzitarwa, talautarwa da sauran ayyuka waɗanda Allah ne kaɗai yake ɓanta da su, ba mai yin tarayya da Allah cikin waɗannan ayyuka. To ta hanyar wannan ne ake gane Allah. Manzo Allah ya yi ƙoƙarin ɗorawa yara su fahimci haka don ya ƙulla alaƙa tsakaninsu da mahaliccinsu, wanda kuma zai tashe su a gobe kiyama, ya yi musu hisabi, ya tambaye su kan dukkan abin da suka yi a rayuwarsu ta duniya, kamar yadda zai tambayi kowa, tunda ya riga ya yi rantsuwa sai ya tambayi mutane. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Hakika za mu tambayi waɗanda muka turo musu da manzanni, sannan kuma za mu tambayi su ma manzannin, shin sun isar? Kamar yadda za a tambayi mutanen, shin saƙon ya kawo gare ku? In har ya kawo gare ku, kun yi aiki da shi ko ba ku yi ba? To manzo Allah ya yi ƙoƙarin yin amfani da kalmomi da zai koyawa, da zai ɗora yaro akan imani mai kyau da aƙida mai kyau, ta yadda zai san ubangijinsa subhanahu wata'ala. Duk hadisin da zan kawo ba zan kawo muku baƙo ba, zan kawo hadisan da kun sha jin su dan in tunatar da musu, tun da dama hikimar wa'azi ba wai lalle ne ka ɗora mutum sabon darasi ba, tunatar da shi abin da ya sani. Kuna sanar da hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda Imam Nawawi ya kawo cikin Arba'un Hadith, wanda ke cewa ya gulam inni uallimuka kalimat. Lafazin kalimat a nan baya nufin ɗaiɗaikun kalmomi, yana nufin jumloli. A nahawu ne akwai bambanci tsakanin kalma da jumla. Domin da an ce kalma ɗaya ɗayan kalma kenan, kamar Zaid, kamar kitab, duk wannan kalma ce guda ɗaya. Amma idan an ce jumla, wato sentence na zance wanda ya iya kunsar kalmomi biyu mafi karanci zuwa abin da yake sama. Amma a larabci ba a nahawu ba, da an ce kalimat ana nufin jumloli.
Ana nufin waɗansu sentences masu amfani zan isar maka da su, shine inni uallimuka kalimat, zan sanar da kai da waɗansu jumloli, waɗansu dangin nasihohi da bayanai ɗaya bayan ɗaya cikin jumloli gajeru waɗanda za su isar maka da saƙon da nake buƙata. Ihfazillaha tajidhu tujahak. A ihfazillaha yahfazk. Ihfazillaha tajidhu tujahak. Ihfazillaha, ka kiyaye dokokin Allah. Domin baya yiwa a nan ka ce ihfazillaha, ka kiyaye Allah. Dan adam ba zai iya kiyaye Allah ba. Ubangiji ta'ala mawadaci ne, dan adam fakiri ne. Dukkan mu nan mabukata ne, Allah ne mai wadata. Dan haka ce ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Shi Allah shine al-ghaniyyu, al-ghina al-mutlaq, wadata ta ƙarshe wadda ba ta da iyaka, wadatar da talauci bai san inda take ba, bai san ƙofar ta ba. Dan adam kuma shine mabukaci, buƙata ta ƙarshe. Duk kuɗinsa, duk sarautarsa, mabukaci ne. Yana bukatan ƙasar da za ta tallafe shi, ba mallakarsa ba ce, samaniyar da za ta yi masa rumfa, ruwan da zai ɗago daga sama, tsirran da za su fito don ya samu abinci ko kayan marmari, ko sinadarin da zai haɗa magani da shi in ya kamu da rashin lafiya ya sha ya warke. Yana bukatan iskan da zai shaka a kowane lokaci, a kowane sakan. Yana buƙatar idan ya fitar da na jikinsa ina zai tafi. Yana buƙatar a kowane yini ya shigar da wani abu a cikinsa na ci ko na sha, kuma yana buƙatar a kowane yini ya fitar da rara cikin abin da ka shigar cikinka bayan an tace mai amfani, rara wanda zai cutar da kai kuma kana buƙatar fitar da shi ya zama taki. Wannan ke nuna bukatuwar dan adam, duk sarautarsa, duk mulkinsa, duk kuɗinsa, duk komai nashi. Antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Ashe maganar ihfazillah ba ta nufin ka kiyaye Allah, sai dai mu ce ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye umarni na Allah, ka kiyaye hani na Ubangiji. Abin da ya ce yi, yi ƙoƙarin yi. Abin da ya ce ka daina, yi ƙoƙarin dainawa. Wato kamar lafazul jalala din Allah, wato mudafun ilayhi ne, akwai mudaf din an shafe shi. Ihfaz shar Allah ko ihfaz hududallah, yayi dokokin Allah. Domin ka'ida ta larabci a iya shafe mudaf a ƙyale mudaf ilayhi, a iya shafe mudaf ilayhi a ƙyale mudaf din. Wannan sananne ne. Kamar yadda a iya shafe na'at a bar man'ut, a iya shafe man'ut a ƙyale na'at. Duk wannan sananne ne a larabci. Ihfazillah yahfazk, ihfazillah tajidhu tujahak. Ka kiyaye dokokin Ubangiji, shi ma Allah sai ya kiyaye ka. Ka kiyaye dokokin Ubangiji, zaka samu Ubangiji yana maka jagoranci duk abin da ka sa a gaba. Wato wannan yayi kama da cewa in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaki addinin Allah, to Ubangiji ta'ala sai ya taimake ku kuma ya tabbatar da digadiganku. Wato a nan gurin ihfaz kaga talab ne, abin da zaka yi kenan. Yahfazka kuma jawabu talab ne. Idan ka yi wancan, Allah zai maka wannan. Idan baka yi wancan ba fa, shi ma ba zai maka wannan ba. In ka tsare dokokinsa, sai Ubangiji ta'ala ya tsare ka a duniya, ya kare ka cikin mutunci da karamci, a lahira ya kare ka daga azaba, ya kare ka daga fushi. In ko baka tsare ba, to shi ma ba zai tsare ka ba. Ka'idar kenan. Domin wannan talab ne, wannan kuma jawabu talab. Ha kuma ihfazillah tajidhu tujahak, shi ma duk dai wannan ne. Kaga wannan dukkan su dangin kalmomi ne da ake sanar da dan adam cewa tun yana yaro ana ganin kamar bai zama baligi ya zama cikakken mutum ba, wato za a sanar da shi su. Kila a wannan lokacin da kake faɗa baya gane me kake faɗa, gane yake zaurance kake yi. Amma amfanin sanar da shi a wannan shekaru na ƙuruciya, abin da aka sanar da mutum yana ɗan shekara 7, ko ya tashi a gida ya ga mahaifinsa yana yi ko mahaifiyarsa tana yi, sai ga yana haddace da shi har yau bayan ya zama ɗan shekara 40 ko 50. Amma abin da ka ɗora mashi jiya a aji, idan ka tambaye shi yanzu ya manta, saboda ya riga ya yi girma yanzu, ba komai yake iya riƙewa ba. Amma lokacin da yake yaro komai yana iya riƙewa, komai yana iya fusga. Rige ake tsakanin alkhairi da sharri, wanne yake riga zuwa zuciyar ɗan adam? Duk wanda ya riga zuwa yayi kaka gida, kafin ɗayan ya zo ya kore shi yana da wahala. Idan an yi sa'a alkhairi ya riga zuwa yayi kaka gida, sharri idan ya zo baya da wurin zama. Idan kuma aka yi rashin sa'a sharri ya riga zuwa, To sai ga alkhairi idan ya zo daga baya, ko da mutum ya gane alkhairi ne ya kasa karɓarsa. To shine amfanin sanar da yaro waɗannan kalmomi da suke cike da alkhairi, ko da a wannan lokacin idrakinsa, kwakwalwarsa kila ba za ta iya karɓar manya-manyan saƙonni irin wannan ba, amma furta masa kalmomin ya san ma'anarsu, ko da a wannan lokacin bai gama hararo dukkanin ma'anar gaba ɗaya ba. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka roƙa ka roƙi Allah kaɗai, in zaka nemi taimako ka nema a wajen Allah kaɗai. To a nan gurin kalmar roƙo, kalmar neman taimako, ana roƙon Allah ne kaɗai ko a nemi taimakonsa kaɗai cikin abin da ba mai iya yi sai shi. Amma cikin abin da ɗan adam yana iya yi, dan ka roƙi ɗan adam ba kai laifi ba, ba kuma za a ce kayi shirka ba, tunda Allah da kansa ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ya shirye da kai cewa ka roƙi masu sani ko ka tambayi masu sani in kai baka sani ba. Ashe ya baka izinin tambayar ahla zikri, tare da cewa gashi manzo Allah ya ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Wani ba zai zo bai ce ai ba shi halatta ka tambayi mutane wani abu, dan manzo Allah ce idan zaka roƙa ka roƙi Allah, ko in zaka tambaya ka tambayi Allah kadai. Sai ce wancan da manzo Allah ya faɗa cikin abin da dan adam baya yi, lokacin da kake neman arziki Allah shine ar-razzaq, mai arzuta mutane, zul quwwatul matin. Lokacin da kake bukatan waraka daga wata cuta, Allah ne mai ɗauke ta, dan adam ba ya ɗaukewa. Lokacin da kake bukatan tsira daga fushin Ubangiji, lokacin da kake bukatan tsira daga azabar Allah, lokacin da kake buƙatar kuɓuta daga dukkan wani abin jin tsoro wanda ka sani da wanda baka sani ba, ba mai iya kuɓutar da kai a cikin wannan sai Allah. To wannan shine ake nufi ba wanda zaka roƙa cikin waɗannan lamurra sai Allah. Wato a bambanta wa yaro tsakanin abubuwan da a iya roƙon dan adam su dan dan adam yana iya yi, da kuma abubuwan da ba shi halatta a roƙi dan adam su dan baya iya yi, duk girman sa dan mulkin sa, haƙƙi ne na Allah shi kadai. Ha kuma wajen isti'ana, wa idza sta'anta fasta'in billah, nan ma a gane bambanci cewa neman taimako, wato akwai neman taimako cikin abin da dan adam na iya yi, wannan babu laifi idan ka nemi dan adam ya biya maka buƙata cikin abin da yana iya yi. Akwai kuma neman taimako cikin abin da ba mai iya yinsa sai Allah ta'ala. To wannan shine abin da ake nufin kuskure ne kace zaka roki wani irin wannan. Sannan kuma wani abu mai muhimmanci a jumla ta gaba da ya ce wa alam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uk lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa in ijtama'u ala an yadurruk lan yadurruk illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Idan dukkan al'umma za su taru duniya akan su cutar da kai, to ba su isa su cutar da kai ba sai da abin da Allah Maɗaukakin sarki dama ya kaddara zai same ka. Idan da duk za su taru kansu amfana da kai, to ba su iya amfanar da kai sai da abin da Allah ya tsaro dama rabon ka ne. Wato kaga wannan babban abu ne. A iya ɗaukan ɗan adam a matsayin sababi, wani ya zama shine sanadiyar ka samu makaranta, wani ya zanto shine sanadiyar aka ɗauke ka aiki, wani ya zanto shine sanadiyar ka ci zaɓe, wani ya zanto shine sanadiyar kasuwancin ka ya bunƙasa. Wannan sababi ne, amma almusabbib din shine Allah ta'ala. Shi wannan dan adam din ba shine mai arzikawa ba. In za ka gane ba shine mai arzikawa ba, zai mutu kuma ka ci gaba da samun arziki. Idan da ta hanyar sa ne Allah ya sa, kuma yanzu sai Allah ya musanya maka da wani ba shi ba. Kana tare da wanta kana haihuwa, bayan ba ta nan kuma ka samu wata sai ka ci gaba da haihuwa. Hikimar a nan gurin Allah ya mayar da wanta ta zanto sanadiyya ko sababin samun ƴaƴanka, amma hakika mai ba da ƴaƴa din shine wa Allah. Shi yasa ko da ba ta nan wata zo kuma zaka samu. Allah ya mayar da wani zanto shine sanadiyyar ka samu aiki a wuri kaza, ko da ka rasa aikin a wannan, ko da ka bar aikin a wannan kuma ka tafi wani wurin, sai ka ga Allah ya ajiye wani a can ya zama sababi. Su waɗanda ƴan adam asbab ne da Allah ya sanya su, wato su zanto sababi na ka samu kaza, wasila na ka samu kaza, amma hakikanin mai bayarwa, hakikanin mai arzikawa shine Allah madaukakin sarki. Wato abin da ake so, ko da ga wani na bi ta kansa dan yayin alfarma in samu wani abu, to kar in ɗauka wannan nan fa shine ke da wuka da nama a hannunsa wajen samun wannan abin. Shi sababi ne kadai, amma almusabbib shine Allah ta'ala. Allah ya tsara wato in bi ta kansa dan in samu kaza, amma ko da ba dan shi din ba, idan na bi ta kan wani zan samu.
Abin nan da Hausa yake cewa idan da rabon kura a itace sai a sayar a sai akuya sai ta cinye akuyar, ko ba haka ba? Ma'ana sai a sayar da itacen sai a sai a to kaga nan sababi ne aka sanya dan rabon ta biyo ta nan ɓangaren kenan. To dan haka dai wato ba mai iya amfanarwa sai Allah madaukakin sarki, ba kuma mai iya cutarwa sai Allah madaukakin sarki. Kaga waɗannan kalmomi ne masu kyau ƙwarai da suke ƙulla alaƙa tsakanin ɗan adam da mahaliccinsa, ya gane girman Ubangiji, ya gane hikimarsa. Kuma dan ya kasance ya natsu sai manzo Allah ce rufi'atul aqlam wa jaffat as-suhuf. Alƙalaman da aka yi rubutu na arzikin kowa an riga an ɗauke su, takaddun da aka yi rubutu a kansu sun bushe. Don haka duk abin da zai faru, abin da Allah ya riga kaddara ne ya tsara tun fil azal, wani bai sai ya musanya abun ba. Ashe a nan gurin sai ya zanto cewa ko da wani ya zanto sanadiyar aiki na, wani ya zanto sanadiyar samun makarantata, wani ya zanto sanadiyar bunƙasar kasuwanci na, wani ya zanto sababi na cin zaɓe na in ni ɗan siyasa ne, zuciyata dai 100% tana tare da Allah. Nakan tuno wannan ɗan adam in yi masa godiya gwargwadon yadda ya zama sababi a wannan tsukun, amma godiya mara ƙarshe tana tabbata gawa ga Allah madaukakin sarki. Shi wannan sai dai in yi masa daidai tashi da ta dace da shi, ɗan adam ya zama sababi, ko ba shi abin zai yiwu, amma yana da falala Allah ya sa shi ya zanto shi ne sababi. Wannan sai in gode masa ta wannan fuskar, tunda manzo Allah ce la yashkurullah man la yashkurun nas, wanda baya godiya mutane ba zai godiya wa Ubangiji ba. Sai kai masa godiya, karkare na shi da ya zama sababin ka na kaza, amma zuciyarka 100% godiya da zaka yi ta ƙarshe tana koma ne ga mahallicinka. Kaga nan kullu alaka ne kai tsaye tsakanin Allah madaukakin sarki da bawansa lokacin da aka sanar da wannan kalmomi. Sannan manzo Allah ya cigaba da sanar da shi cewa ka sani cewa cin nasara yana tare da haƙuri. Duk abin da ka sa a gaba kake son ka ci nasara, to sinadarin cin nasara din ya kasance kayi haƙuri. Wato ba sai kayi garaje ba. Idan an tsara hanya da zaka bi don ka samu wani abu, sai ka kama bin wannan hanyar bisa ga tsarin da Allah ya tsara. Kar ka yi kasala, amma kuma kar ka kosa ka ce dole daga nan kafin gari ya waye, daga nan kafin kwana bakwai, daga nan kafin kaza. Dole sai ka yi haƙuri. Wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa alal khashiyin. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Dole sai da haƙuri kafin a sami cin nasara akan ko wani irin abu da aka sa a gaba. To sai kuma ya sanar da shi cewa dukkan abin da yake mai tsanani da zai same ka, to ka tabbatar cewa akwai sauƙi na tare da shi. Tsanani baya zuwa ya dawwama, wahala ba ta zuwa ta dawwama, face sai sauƙi ya biyo bayanta ga bawa. Shine abin da Allah ya tabbatar, ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. To kaga a nan an ambaci al-usr so biyu, an ambaci yusr shi ma so biyu. Fa inna ma'al usri yusran, sannan inna ma'al usri, sannan kuma yusran. Sai dai al-usr ya zanto da alif da lam ma'arifa, yusran ya zanto ba alif da lam na kira kenan. Ka'idar su shine wato al-ma'arifa idza u'idat kanat al-ula hiya ath-thaniya wa ath-thaniya hiya al-ula. Lokacin da duk kalma take ma'arifa sai aka maimaita ta sau biyu, to ta farkon ita ce ta ɗayan, ta ɗayan ita ce ta biyu. Amma nakira idza takarrarat tajaddadat, ita ko nakira idan aka maimaita ta sau biyu, to ta farkon daban, ta biyan daban. To kaga a nan al-usr ba alif da lam ba ne ba, a maimaita shi sau biyu, na farkon shine na biyun, na biyun shine na farko. Amma yusr na farkon daban, na biyun daban. Sakamakon da zaka fita da shi shine sai ka fita da sakamakon cewa al-usr din guda nawa ne? Daya. Yusr din guda nawa ne? Biyu. Ina fata mun fahimta. Wato tsananin guda ɗaya ne amma sauƙi guda biyu. To ka kuwa sauƙi biyu kan ai zai rinjayi tsananin guda ɗaya. Shi ne sakamakon da zaka fita da shi. Shi ne yake cewa wala rubba nazilatin yadiqu biha al-fata zar'an wa inda Allah minha al-makhraj daqat falamma istahkamat halaqatuha furijat wa kuntu adhunnuha la tufraj. Yace musiba nawa nawa ce take sauka ga dan adam wanda Mutum zai damu ya samu kunci sakamakon wannan musibar, sakamakon wannan tsananin. Daqat, ta yi kunci, kunci ya yi kunci, falamma ta haka halaqatuha, yayin da sarkarta ta sarkafe ta daure shi ta ko ina, furijat, sai aka buɗe mishi ita. Wa kana yazunnuha la tufraj, yana tsammanin ko da kana siyal qadiya, kamar shi kenan ya riga ya gama, amma shi kenan. Ma'ana hatta idza stay asar rusulu wa dhannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha wa la yuraddu ba'suna 'an al-qawmi al-mujrimin. Manzanni ma sai kusan ɗaya mai tsammani sun ɗauka kawai shi kenan an riga an gama. Allah ya so ya jarrabe su kawai, nasara ba za ta zo ba. Ubangiji ta'ala shi kenan ja'ahum nasruna, kawai sai nasarar mu ta zo, fa nujjiya man nasha, sai mu samar da wanda muka so, wala yuraddu ba'suna 'an al-qawmi al-mujrimin. A nan gurin sai ya zanto ana baiwa yaro darasin rayuwa ba falan ɗaya take tafiya ba, falan biyu ce. Akwai shafi mai kyau, akwai shafi mara kyau. Rayuwa jarrabawa ce, tana tafiya ne kan ka'idar allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Jarraba ake wa dan adam. Jarrabar nan iri biyu ce, akwai mai daɗi, akwai mara daɗi. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Amfanin wannan shine idan ya sami wannan ɓangare din mara daɗi sai ya tuna Allah, sai ya haƙuri, dan ya san jarrabawa ta tsanani ana fuskanta ne da garkuwar haƙuri. Idan kuma an kawo masa shafi mai daɗi sai ya gane ba hikimarsa ba ce, ba ƙwazonsa ba ne, ba dan kasancewarsa ɗan mungada ba ne, a'a ni'ima ce Allah ya so ya bashi, sai wa Allah godiya. Shi yasa manzo Allah ke cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Al'amarin mu'min yana da ban mamaki, gaba ɗaya al'amarinsa wato alkhairi ne, ba wanda yake da wannan sai mu'mini. In asabathu sarra shakara fa kana khairan la, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan la. Idan ya kasance abun farin ciki ya same shi sai wa Allah godiya, baya cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, ai dama na san zan samu, ai dama na yi kulle kulle da connection da shiga ta can da fita can. Ni'ima ce ta Ubangiji, sai wa Allah godiya, sai ga wannan ya zama masa alkhairi. Idan kishiyar haka ta samu mu ne kuma sai ya haƙuri, to sai ga wannan haƙurin ya zama masa alkhairi. Idan ya godiya Allah ce la in shakartum la azidannakum. Idan ya haƙuri Allah ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sune ulaika dan ai shine as-sabirin da Allah ce bashar sabirin a can baya, su ne ulaika aka yi ismul ishara da su, alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Umar dan Khattab ya ce madalla da labtu na dama da na hagu da kuma kayan tsori a tsakiya, ni'mal idlani wal alawa. Yace da al idlani lokacin da ka dora kayanka akan jaki zaka samu ga wani yayi dama ga wani yayi hagu. Al alawa kuma bayan ka dora wannan sai aka miƙo ma wani sai ka dora daga gaba. Umar dan Khattab ya ce to wannan ayar tana baiwa masu haƙuri cewa abin da za su samu guda uku ne, al idlani wal alawa. Al idlani shine kayan laftu din da ke dama da hagu, al'alawa kuma kayan ɗorin da ke gaba. Dan Allah ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, kaga na daman kenan, wa rahama na hagun kenan, wa ula'ika humul muhtadun. Ma'ana kayan ɗorin da ke gaba kenan, ga salawat, ga rahama, ga kuma al-ihtida, kaga sun rabota. Dan saboda haka a nan gurin lokacin da kake isarwa yaro irin waɗannan kalmomi, gaskiya da yawa daga cikin yara ba lallai ne hankalinsa ya hararo hakan ba, amma zai ci ribar abin daga lokacin da ya zama dan adam yana riƙe da waɗannan ababen da ka faɗa. Shine amfanin faɗawa mutum tun yana yaro. To kaga wannan kalmomi ne da suka shafi tawjihat almuta'alliqa bi sihhati al-iman wa sihhati at-tawakkul wa sihhati al-luju'i ila Allah ta'ala war raghbati ilayhi war rahabati minhu subhanahu wa ta'ala. Kalmomi ne da suka ƙunshi yadda dan adam zai kulla, zai yi tawakkali tsakanin shi da ubangijinsa, ya koma zuwa ga Ubangiji, ya fake zuwa wurinsa subhanahu wa ta'ala. Dan shine mai shi, dan adam ya yarda baya da shi, shine wadatacce, dan adam ya yarda mabukaci ne shi, talaka ne shi, ya yarda shi ne za a ciyar, Allah ba mai ciyar da shi.
Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. La yut'im wa la wa huwa alladhi yut'im wa la yut'am. Shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi. Yujiru wa la yujaru alayhi. Shi ke ba da tsaro in za a cuce ka, amma lokacin da ya nufin ya kama ka da azaba ba wanda ya sai baka tsaro. To kaga idan mutum ya tarbiyyanta da irin wannan, wato wannan ba wai dan wannan ne kaɗai taujihat na imani da aqida ba, a misali ne na wannan. A misali kuma na abin da ya shafi ibadat da manzan Allah ke tarbiyyantin yaro kan ibadat, wannan akwai misalai da yawa su ma cikin hadisi. Waɗancan ababai da suka shafi imani da gyara zuciyarsa, sai abin da ya shafi ibadat, wato ibada da ya kamata yaro rinka yi. Dukkan muna sanar da hadisin da manzo Allah ke cewa ku umarni ciyaran ku da yin sallah tun suna yara yan shekara 7. Ku fara dukan su akan sallah in ba su ba lokacin da suka kai shekara 10. Sannan ku raba wurin kwanan su tsakanin maza daban mata daban. To kaga a nan taujihi ne na mafi girma daga cikin domin ibadoji da dan adam ke aiwatarwa malamai na kasa su kaso uku. Alqisma as-sulasiyya, kashi na farko ibadar da ake yi da jiki kadai. Kashi na biyu ibadar da ake yi da dukiya kadai. Kashi na uku ibadar da ake yi da jiki da dukiya a haɗe da juna. To kaga idan ka ɗauki misalin ibadar da ake yi da jiki kadai, sallah ita ce shugabansu. Ma'ana duk talaucin ka sai kai sallah, ba ta bukatan kuɗi. Ko kai ne tseren masallaci wajen talauci sai ka yi sallah, ba a cewa to ai bai da koko, dan ita da gangan jiki ake yi. Daga nan gurin sai wanda ake ibada ce maliyya mahda, ita ce zakka. Inda aka ce ga zakka ko ta yaro ce wanda ba baligi ba, haƙƙin zakka yana da alaƙa ne da zuciyar, ba balagan yaron ba, sai an fitar da zakka ɗin, ko ta yaro ce ko ta mahaukaci ce sai an fitar da zakka ɗin a ciki. Kaga ibada ce maliya mahda, ba lalle ba ne dan adam ya zanto ya amfani da jiki wajen fitar da zakka, tunda a iya fitar masa, a iya kwata a fitar ko da ya kice ba zai bayar ba. Ya an samu gwamnati da take da ƙarfin kwatar zakka ta baiwa wato ainihin talakawa. To kaga ibada ce maliya. Akwai kuma ibadar da ta shafi gangan jiki ta shafi dukiya, wato kamar aikin hajji kenan. A ciki akwai gangan jiki da zaka kai ka kawo wajen dawafi da sa'ayi da jifa da tsayuwan Arfa da kwanan Muzdalifa da sauransu. Sannan kuma akwai dukiya a ciki, tunda akwai guzuri, dan Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulul albab. Dole sai kai guzuri na abin da zaka ci. Da can mutanen Yaman in za su tafi aikin haji ba sa tafiya da guzuri, sai can sun dogara ga Allah. In sun je can sai su riƙa bara. Sai Allah ce a'a, ku yi guzurin ku daga gida, ba bukatan bara. Wa tazawwadu, ka samu kuɗin da zaka ci abinci da wanda ku yi guzuri, kar ku je can ku rinka bara. Fa inna khayra zadi taqwa wa taqun ya ulul albab. To kaga a cikin ibadoji na gangan jiki sallah ce shugaban su. Sai manzon Allah ya ba da misali da cikin wannan hadisi, a umarci yara da yin sallah tun suna yin shekara 7. Tashi kai sallah, tashi ki sallah. Zaka fita masallaci ka faɗakar da yaranka ko da da asuba ne su tashi su yi sallah. Wanda ke suke suna da wayan da sun kai shekara 7 din 8, ka fita da su, ku tafi da su masallaci. Waɗanda suke mata ga al'ada ba a saba su je masallaci ba, ka dawo ka zo ka tashe su su yi sallah din a gaban idanka, ko ka tashe su kafin ka tafi, kafin ka dawo sun yi, ko kuna yi a masallaci su sun yi tasu a gida. Wannan haka za ka yi tun suna yin shekara 7. Lokacin da suka kai shekara 10, in ka ce a tashi a yi sallah ba a yi ba, ya halatta ka ladabtar da yaro ko ka ladabtar da yarinya kan wannan. Kuma lallai idan akwai sukuni da hali, ba larura ta rayuwa ba, to a raba su, wato ma'ana wurin kwanan maza daban, wurin kwanan mata kuma daban, kar a cakuɗa su da juna. Kuma nan har sai malamai suke ƙara bayanin idan an raba su sai a ware musu kaya na barci. Yan maza a yi musu bakaken wanduna su rinka bacci da su daga lokacin da suka kai shekara 10 zuwa 12, 13, 14. Yan mata a yi musu fararen wanduna su rinka bacci da su. Hikima shine balaga na iya zuwa kowanne daga cikinsu. Alamar balagan ɗa namiji fitowar mani da waɗansu alamomin, amma fitowar mani tana daga cikin ɗaya daga cikin alamomi kenan. Wanda yake dogon mani kasancewar safari ne mai kauri ya fi bayyana a jikin bakin yadi sama da kowane irin yadi. Alamar balagar ya mace jinin al'ada, launi na ja ya fi bayyana cikin farin tufafi sama da kowane iri. Wannan ƙarin bayani ne na malamai, saboda me ya iya wayan gari ba baligi ba kafin azhar ta ya zama baligi. Ta iya kwantawa da dare ƙarfe 10 ba baliga ba kafin alfijir ya zo ta zama baliga.
To ta san daga lokacin da ta zama baliga ɗin nan fa nauye-nauye na ibada sun hau kanta daidai da wanda yake kan mahaifiyarta ko kakarta ya shekara 70. Ba wai sai an yi mata aure ba. Rashin tarbiyyar addini ta sa yawanci yara mata sai su tashi waɗansu ba sa sallah, ganin suke ba a sallah sai an fara, sai an yi aure. Wata ma in ta yi aure sai ta haihu za ta fara sallah. Amarya ba ta sallah yawanci a ƙasar Hausa da an yi irin wannan. Abin da ake kai amarya da shi, rukunan amarci shine a kai ta da ludo da carafke, wannan abin da ake carafke da shi da kayan kartanta da abubuwan ta, rukunan amarci kenan, da shantu. Shike da tana kiɗan shantu tana waƙa, ba abin da ya shafe ta da sallah. To wata haka ta ɗauka, bayan ko daga lokacin da ta zama baliga komai ya hau kanta abin da ya hau kan kowace irin mace. Saboda haka kuma ɗa namiji shi ma daga lokacin da ya zama baligi haka, ba wai sai lokacin da ya riga ya ce wai ya girma ko ya aure ya zama babban mutum ba. Ko kaga ko sai ya ga cewa ga mutum ya zama baligi, wani ma har ya auren fari baya kula da addini sosai, kuma a gida har yanzu wai iyayensa suna ganin yaro ne. Kalmar yaro ɗin ita take rudarsa. To ai babanka ko kana ɗan shekara 70 babanka ya cewa yaron nan yana da hujja ne ce yaron nan dan kai yaro ɗin ne. To amma wannan ba shi ke nuna kuma lokacin nan nauye-nauye na shari'a ba su hau kanka ba. Jin cewa an ce yaro ne shi yasa ma wani sai haihuwar farko da ta biyu duk a gidansu ake rada aure, ake rada suna kai. Shi ba ya rada suna din sai dai a can gidan mahaifinsa. To don saboda haka wannan dai abin da ake so daga lokacin da mutum ya kai waɗannan shekaru ai ta bashi taujihi, ana isti'idad, ana i'idadinsa yadda zai gane cewa lallai akwai abin da ke gabansa. To kaga a nan gurin darasi ne da ya shafi ibada cikin ibadoji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa. Sannan hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Imam Bukhari ya kawo shi wurare daban-daban. Inda zan iya tunawa ɗaya daga cikin wuraren ƙarƙashin fassarar faɗin Allah ta'ala inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab cikin suratu Ali Imran. Karkashin wannan ya kawo hadisin Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yana yaro kafin ya kai baligi, sai je wurin khala tasa, yar uwar mahaifiyarsa, ita ce Maimuna bintul Haris al-Hilaliya, dan yar uwa ce ga mahaifiyar Abdullahi dan Abbas. Irin yadda yaro zai iya zuwa wajen kanwar mahaifiyarsa ko yar mahaifiyarsa ya je gidan ya kwana, tunda yaro ne ba baligi ba. To ranar da ya je kwana wajenta, ashe ko manzon Allah yana ɗakin ta, a ɗakin kuma tabarma ɗaya ce gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya fi ƙauna, tabarma ɗaya ce. Sai aka shimfiɗa ta tunda tana da tsawo haka, da aka shimfiɗa ta da tsawonta, manzon Allah da matarsa suna daga rabinta, Abdullahi da Abbas kuma daga can gefe akan ɗaya rabin. Abdullahi da Abbas ce ni dai hikima ta zuwa gidan in ga yaya timetable din manzo Allah yake na dare da me da me yake na ibada. Yace can sai manzo Allah ya farka. Yana farka daga barci yana daga zaune sai ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. هل يزوى قرشن سورة يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Yana daga zaune fa, ma'ana wannan yana daga cikin zikirin dare idan ka farka daga bacci kafin ka tashi daga kai shimfiɗa. Yace sannan sai manzo Allah ya tashi. Da ya tashi akwai wata sarka da ruwa a ciki, ya ce sai je ɗebi ruwan da ke ciki sai ya alwala, sai ina kallon shi. Yace daga nan sai zo ya kabarta ya fara sallah. Yace da na ga haka ne ma sai na tashi na je ɗebi ruwa sai na yi alwala, sai na zo hagun ɗin manzo Allah na kabarta zan bi shi limanci. Da na tsaya a hagun ɗinsa sai manzon Allah ya kama ni ya biyo da ni ta bayansa ya dawo da ni damansa. A ƙarƙashin nan sai malamai suka ce akwai fiqihu da dama ƙarƙashin wannan daidai wannan gabar a cikin hadisi. Fiqihu na farko, ashe ya halatta ka bi mutum sallah ko da ya sani ko bai sani ba. Idan ka zo masallaci za ka bi liman sallah ne dan ya san ka zo dan yayi niyyar da kai a ciki. Ba ruwan shi da kai.
Ya tayar da sallar. An gane ko? Sannan ko ba lallai ba ne sai mutum yayi niyyar limanci. Duk da cewa akwai malaman da suke ganin sai kai niyyar limanci. Zaka niyyar sallah ne kawai. Manzon Allah lokacin da ya tashi zai bai sa Abdullahi dan Abbas zai fi shi ba. Amma Abdullahi dan Abbas zai bi shi, sallarsa kuma ta yi. Sannan kuma idan ku biyu ne daga kai sai liman, kuma dukkanin ku maza ne, to za ku jeru ne, ba ɗaya yana gaba ɗaya yana baya ba. Sannan idan kun jeru din, kai ma mu ce musu ba ku da dalili cikin shari'a, kar ku shar'anta wani abu, ku yi haƙuri. An gane ko? Amma idan ya kasance so ɗaya ne a shekara ba da niyya ba, wata rana wani na cikin shafa'i da wuturi sai da gashi na yi sha'awa na zo na bi shi, ba wanda zai ce mun yi ba daidai ba. Dan gashi manzo Allah na yi Abdullahi dan Abbas ya bi shi, ko ba cikin Ramadan ba ne. To a nan gurin wato kaga a aikace sai manzo Allah yake koya Abdullahi dan Abbas ayyukan sallah. Abdullahi dan Abbas ya haddace azdar rako inda manzo Allah ya ce raka'a 11 ne, da yanayin dadewa, da yanayin ruku'i, da yanayin sujada, da ma ga lokacin da ya tashi din ya yi ta ne a ƙarshen dare. Kaga nan gurin can yayi magana akan umarci da sallah, sallah ta farilla, nan kuma a aikace yana aiwatar da ayyukan sallah ta nafila ga Abdullahi dan Abbas, wato ainihin gashi yana yaro. To kaga wannan ɓangaren ibadoji ke da duk ana so a baiwa yara taujihi. Sannan kuma ɓangare da ya shafi a al-akhlaq, ɗabi'u da halayya ta gari, duk abu ne da manzalar sallallahu alaihi wasallam da shi da sauran sahabbai ba su gajiya ba wajen tarbiyyantar yara bisa ga ɗabi'u na gari da halayya na gari, ɗoriya akan imani da aƙida, ɗoriya akan ibada, to kuma a koya musu ɗabi'u na gari. Za mu ga wannan cikin hadisin da Abdullah da manzalar sallallahu alaihi ke cewa da wani yaro, ya gulam sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Wannan ladabi ne na cin abinci. Ya koya masa abu uku lokaci guda. Abu na farko, yin bismillah lokacin da zai ci abincin. Abu na biyu, wato ya ci da hannun dama a madadin hagu. Abu na uku, ya ci akan daidai saitin gabansa, kare rinka cin sauran gaban mutane. To kaga wannan ko da yaranka ne, ko da ƴaƴanka ne kuke cin abinci tare da su, dan ka koya musu wannan, sai ka kalli kowa. Na farko idan aka kawo abincin, ka ga waye ya wanke hannu, waye bai wanke hannu ba. Kai wani je ka wanke hannu, ke wance wanke hannunku, duk sun wanke hannu sun zo, to kowanne ya zauna daidai gabansa, kuma kowanne ya yi bismillah. Sannan kuma waje bayan an yi bismillah kowa ya ci da damansa. Maza Allah ce kar wanda ya ci da hagu, shaidan da yake ci da hagu, kar mutum ya sha da hagu, shaidan da yake sha da hagu, kowa ya ci da dama kenan. Kaga a lokacin yara ne kila zaka ɗauka ba komai ba ne wannan, to kana faɗa kamar da wasa. Sai dai kawai abin da zaka yi lokacin da kake karantar da yaro, wannan duk malamai sun san wannan, baya daidai da lokacin da kake karantar da babba. Babba za ka yi masa bayani na irin na manya, ai da hannun dama za ka ci abinci, kuma lalle kai bismillah. Kana yaro ba lalle sai kai wannan ba, da wayo za ka yi masa wannan ya fahimta. Domin lokacin da ka zo za ka yi wa yara taujihi ya kasance kana musu magana irin ta manya, sai ga kai daban su daban, su ba su fahimce ka ba, kai ma baka fahimce su ba. Kuma a nan gurin laifin ka ne da ba su fahimta ba, ba laifin su ba ne su da ba su fahimta ba. Me yasa kake musu magana ta manya? Ai da wasa wasa da wargi da jan hankali haka zaka jawo su har su fahimta. To kaga nan gurin ɗabi'u ne da manzo Allah sallallahu alaihi ke nunawa. Dan haka dai ya ƴan uwa musulmi, lalle ne kula da tarbiyyar yaranmu da gina su akan imani, da kuma gina su wato ainihin a kan su tashi da ibada, koya musu azumi. Ka duba yadda manzo Allah ke umartan sahabbai su rinka koya yaran su azumi. A tun ma a shar'anta Ramadana, a azumin Ashura ma an rinka sa yara suna yi. Idan yaro ya tashi yunwa ta dame shi, sai a kawo masa kayan wasa da za su shagaltar da shi. Ka kawo masa wata bindiga ta ruwa yana harbawa, ya tai, ko wata mota mai batiri yana wasa da ita, ka ɗauke masa da hankali har lokaci ya tafi. Ko ka ce da shi wani bari idan an yi la'asar kuwa, dama a ce kana da abin hawa ko mashin ko keke ko mota, sai idan an yi la'asar ko zan je unguwa, ina son ka raka ni. Illa iyaka ka samu haifiyar ka taimaka wanka, a samu kaya za mu tafi unguwa. To a wannan lokaci ya daina tunanin me zai ci saboda son wasa, yanzu yana tunanin la'asar ta yi ne kawai dan ku fita. Sai ka ɗauke shi ka tafi irin yawon nan na yadda rana, ba ku dawo sai dab da magariba. Kaga duk wannan tarbiyyanta ne na yaro akan irin waɗannan da sauransu, wanda galibin mu ba kowa ne ke yi ya sha mai ba wanda ya san ma wani irin ƙasar ne a ciki. Idan samari ne ka shiga ɗakin su, To ɗakin kila baya sallah. Bangon gabas inda alƙibla take kalanda ce ta 'yan wrestling ko mata tsirara ko kartan 'yan wrestling ɗin nan kamar alduki tuka kitika ita ce a ciki, ko waɗansu a taurari na Indian films ko American films, ko waɗansu shahararrun 'yan ƙwallon kafa ko 'yan basketball ko 'yan lawn tennis ko 'yan table tennis ko dukkan wani wasanni. Wannan kalandar ce. Idan da zaka ɗauko album ɗin saurayi daga shafin farko zuwa shafin ƙarshe, ba abin da ke ciki sai hoton 'yan mata. Kawai yana kashe kwarkwata ido da su, ya duba nan ce kai ai wannan tafi hanci, a duba nan kai ai wannan tafi kaza. Wai wannan shine abin yi wa sauran abokanansa alfahari. Wane ne album ɗinsa ya fi cika da kala kala na 'yan mata? To kaga wannan iyaye ne ba sa zuwa su kai ziyara, ba darduman ɗaki a ɗakin, ba darduman sallah a ɗakin saurayi. Idan ka tambaye shi a cikin ɗakin nashi na alƙibla take bai sani ba. A cikin ƙasar ƙasar da yake da su audio ƙasar, ba na karatun Qur'ani, ba na hadisi, ba na komai, sai na kaɗe kaɗe da wake wake. Video ƙasar haka. Ba abin da ke gaba sai in aje a yi ƙwallon kafa, a je a yi wasan snooker, a zo a yi computer game, a je a yi wancan kawai. Haka idan 'yan mata ne ma haka za ka samu, su ma irin tasu tsarabar kuma daban a cikin ɗakunansu, kuma iyaye ba sa kula da su. Kuma sai ga ɗa uba bai damu ba da cewa waɗanne ne abokanan ɗana, bai damu da cewa waɗanne ne ƙawaye ƴata ba. Wannan duk kuskure ne. Irin yadda fasadi ya yawa a yanzu sakamakon satellite da tashoshi na ƙasar waje na batsa da rashin mutunci da muke kama su a cikin gidajenmu, ba sai mutum ya je gidan sinima ba. Barna da yawa tana faruwa. Barna ta mace ta rinka neman mace yanzu yana faruwa a wannan yawanci yara tun suna yan sakandare, yan mata. Ko ka ga wata babbar mace ta kulla alaka da yarka, kamar ƙaunarta take kuma ƙarya take, ba ta zafi. Duk irin wannan akwai shi. Sai in mun bi diddigin ƴaƴanmu za mu lura da wannan, kuma sai mun gina su tun suna ƴan ƙanana bisa ga tsoron Allah, bisa ga tarbiyya mai kyau kafin mu kai ga wannan. Daga ƙarshe ina so in ce muku ƴaƴan uwa, duk yadda iyaye suka yi su gyara tarbiyya da himmarsu da ƙwazonsu, to iyaye ɗin abin da duk za su yi ɗaya ne daga cikin kashi 5 na tarbiyya. Kashi 4 kuma ya shafi waɗansu sauran ɓangarori na al'umma. Iyaye su ne za su yi kashin farko. Kashi na biyu, malamai a makaranta. Kashi na uku, syllabus ɗin makaranta. Duk kwazon malami idan syllabus ɗin da aka tsara ba mai kyau ba, babu yadda zai iya kawo wani abu sai a ce da shi ai abin da ka karantar ɗin na ya fita daga tsarin karantarwa, baya cikin abin da aka baka shi zaka karantar. Kaga nan gurin waɗanda ake kira education policy makers, waɗanda suke tsara siyasa ta karantar da ilimi a ministries na education na states ɗinmu na musulmai, dole su zanto masu kishin musulunci da tarbiyyar addini. Su kalli kowace madda, kowane subject, ko Ingilishi za a karantar, ko biology, ko chemistry, ko ma meye za a karantar, ina ne inda lalle ya ci karo da addini a gyara shi, a gyara shi, ina ne inda bai ci karo da addini ba a ƙyale shi. Wani misalai za a kawo a cikin examples za a kawo ko da a littafin koyon harshen turanci ne wanda akwai maguzancin western culture a ciki, akwai kuma abin da bai dace ba a ciki. Ina ne inda za a kawo abin da ya dace da tarbiyyar mu ta addini a ciki? Kaga dole akwai wannan. Wato kaga malamai a makaranta ɓangare ne na tarbiyya, a syllabus da za a tsara ɓangare ne na tarbiyya. Tunda dai a tsari na federalism da Najeriya take bi, an yadda jihohi suna da wani ɓangare na cin gashin kai wajen tsara tattalin arzikinsu, wajen tsara harkar iliminsu. Akwai dokoki da doka ta federal government za ta yi superseding a state, akwai kuma dokokin da state ta fi federal government ƙarfi. To duk abin da muka fi federal government ƙarfi, dole mu tsaya mu tsara shi da ya dace da addini in muna son iyayen mu su tashi su zama mutane na gari wanda suka san kansu, suka san al'ummar su. A ɓangare na huɗu, kafofin watsa labarai, a rediyo, talabijin da jarida da majalla, waɗannan su ma bangarori ne na tarbiyya. Daidai da masu sayar da hotuna akan titi, kalandoji da za a gani, akwai kalandar da ta dace a sarai, barna da ke ciki ba barna a cikin misali, akwai kalandar da bata dace a sayar ba, barna ce a ciki. Duk waɗanda suke sayar da manya-manyan hotuna, ka gan shi babba hoton 'yan mata Kusan tsirara, gashin kai tun daga ka har kan kuturinta. Ai wannan rashin mutunci a rinka sayar da irin wannan hoton a garurukan musulmi. A hoto wanda yake na wani ƙato daga shi sai gajeren wando, ai al'aura ce. Ga cibiyarsa, ga cinyoyinsa duk a waje, wanda al'auran ɗan namiji daga cibiyar zuwa gwiwa, ai bai halatta a sayar da wannan ba. Duk wanda yake sayar da wannan yana cin abinci, sai a ce da shi haramun kake ci. Malamai su faɗa masa akan mimbarin juma'a yi, a faɗa masa a rediyo da talabijin yaji, gwamnati ta sanya doka an haramta sayar da irin wannan hotunan na rashin mutunci da fitsara. Kaset kaset na kaɗe-kaɗe da wake-wake a taka musu burki. Bidiyo bidiyo zama mutane na gari wanda suka san kansu, suka san al'ummarsu. A ɓangare na huɗu, kafofin watsa labarai, a rediyo, talabijin da jarida da majalla. Waɗannan su ma ɓangarori ne na tarbiyya. Daidai da masu sayar da hotuna a kan titi, kalandoji da za a gani, akwai kalandar da ta dace a sarai, barna da ke ciki ba barna a cikin misali. Akwai kalandar da bata dace a sayar ba, barna ce a ciki. Duk waɗanda suke sayar da manya-manyan hotuna, ka gan shi babba hoton 'yan mata kusan tsirara, gashin kai tun daga ka har kan kuturinta, ai wannan rashin mutunci ne a rinka sayar da irin wannan hoton a garurukan musulmi. A hoto wanda yake na wani ƙato daga shi sai gajeren wando, ai al'aura ce. Ga cibiyarsa, ga cinyoyinsa duk a waje, wanda al'auran ɗan namiji daga cibiyar zuwa gwiwa, ai bai halatta a sayar da wannan ba. Duk kasa da rashin mutunci a taka musu burki. Ya sau nawa ne za ga 'yan mata 'ya'yanka idan ta fito daga nan gidan, kaga ta gidan suwa, zaka gidan suwanci da wani dan kullun dan kwali a ciki. Idan ka leka sai ga wani bidiyo kasa ne aka yi wasu mogalin ɗinsa. Kai a gidan an san cewa kana da alaka da addini, ba za ka sayo irinsa ba, kuma in ka gani za a yi rikici da kai. To amma duk mata sun san inda yake a makwabta, kuma za a karɓo aro baka, kuma za a kalla baka sani ba a mayar. To idan aka ce an sanya waɗansu dokoki inda ba za a sai waɗannan kaset kaset ɗin ba za su yi circulating a tsakanin jama'a ba, kaga duk ɓangare na tarbiyya. Titi ɓangare na tarbiyya. Don lokacin da yaro ya taso daga gida kafin ya zo makaranta, ya tashi daga makaranta kafin ya je gida, daga gida zuwa kasuwa, daga kasuwa zuwa gida, daga gidan makwabta zuwa gidan makwabta, zai wuce ta kan titi. Kaga duk munkar ɗin da ya gani akan titi ya saba ganin sa yau da gobe, sai ya zanto akan shi shi ma zai ƙoƙarin ya tashi. Yaro ba wai ana koya masa shan taba ba ne, ba wanda yake ba yaro a nan ƙasar taba ya ce ungwasha. Fitowa yayi akan hanyar zuwa makaranta ko daga gida zai je cefa ne ya ga mutane suna ta. Da aka jefar da filta din kafin wutar ta mutu sai je ɗauka ya shaka ya tari ya jefar. Idan ya ɗauka wata rana ya shaka sai tarin ya ragu. Don ana nan yana tari har sai ya daina. Kaga ya samu lasisi. Ba wanda ya ba shi lasisi, kawai ya zama cikakke na mashayin taba. To wannan fa misali ne guda ɗaya, dubban al'amura suna nan wanda titunan mu ne suke yi. To kaga in za a yi maganar tarbiyya akwai iyaye a ciki, akwai kafofin watsa labarai a ciki. Wani programs ake da su a rediyo da talabijin wanda suke taimaka tarbiyya? Wata semina da muka yi can kwanaki, wani bawan Allah ya gabatar da bincike mai kyau, wani mutumin Gombe, kan kafofin watsa labaranmu na arewacin Najeriya na musulmai inda musulmai suke. Wato idan ka kasa programs ɗinsu, shirye-shiryen su kashi 100, kashi 65 zuwa 70 dan na shaƙatawa ne. Kiɗan kalangu, kiɗan kotso, Zaɓi Sonka, zaɓen rana, zaɓen safe, zaɓen dare. Ba ku da komai sai zaɓe. Kuma idan kana sauraron zaɓen kai ta jin shirme da harbati. Da wani shugaban masu biredi da shayin duk duniya, wata shugaban mai tuwo tuwo ta duk duniya, kuna wani loko fa gindin kwatami, wai ta sai shugaban masu tuwo tuwo na duk duniya. Kowa shugaba ne ba, da shugaban yan wanki, da wani baka cin hatsi sai rice. Sai ga wato akwai gidadanci a ciki. To yanzu wannan program din mai amfani su? Wai kawai sai ya zanto cewa a madadin ma'aikatar yada labarai da kula da jin daɗin al'umma ko matasa ta lura ita ce za ta tsara wa al'umma ya za su yi, wasai ta biyewa al'umma mai suke so. Me aka yi kenan? Ina amfanin ilimi idan ni na ajiye ilimin na bi wanda baya da ilimi yana son abin da zai yi shi zan yi. To kaga wannan akwai kuskure, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da shirme duk shine a ciki. Daidai da Abin nan ba wai programs lallai su zanto na addini ba, na koyar da addini, na koyar da tsarki, na tauhidi, na tarbiyya, duk suna da kyau. Sannan a waje ɗaya na koyar da tsafta, na koyar da kiwon lafiya, na koyar da kimiyya, na koyar da fasaha, na koyar da kiwo, rini, waɗansu sana'o'i, duk a rinka yi a rediyo da talabijin. Muna Saudiya lokacin da aka yi rikicin Gabas ta Tsakiya na farko ɗin nan, na abin nan na shigar Saddam Kuwait a 91 kenan ko. A wannan lokaci ƙasashen yankin Gulf guda shida, Saudiya, Kuwait da Bahrain da Qatar da Oman da wace ce, a Jordan ai ba ta cikin su. A kai, kun ga duk wannan laifin gidajen rediyon ne, duk ba ku san wannan ba. Ƙasashen yankin Gulf ake nufi, ai ƙasashe shida ne: Saudiya da Kuwait da Bahrain da Qatar da Oman da United Arab Emirates. Wannan su ne ƙasashe shida. Gaba ɗayan waɗannan ƙasashen sai da suka bayar da hutu na watanni 3 cirba a karatu tun daga matakin firamare har zuwa mataki na university saboda wannan rikicin na Kuwait. Kuma wannan wata ukun sun wuce a tarihi, an zauna an zama jahilai cikinsu. Amma Isra'ila ta rufe dukkan karatu a makarantu ɗin, amma sai ta ci gaba da karantar da syllabus ɗin ta hanyar rediyo da talabijin. Yan firamare ta ce syllabus gidan talabijin kaza, kawai abin da za a karantar darussan da ake a firamare, yara suna gida kowa ya buɗe talabijin ya kalla. Wanda ba su da talabijin, a kowace unguwa akwai tashar kallon talabijin ta kyauta ta gwamnati, ko ba a ɗauke wuta ba, su fito su kalla. Malamin lissafi ya karantar, malamin mathematics ya karantar, malamin English ya karantar, malamin komai ya karantar, har ai watanni 5, har ai awanni guda 5 an gama da firamare. Sai a zo kuma bayan azhar yan sakandare nasu zai fara, da daddare yan university zo su ɗauki lecture. Ba su yadda sun yi hasara awa ɗaya ba don sun san muhimmancin ilimi. Mu a nan gurin sai ga minti 30 kawai ana dukan kotso a gidan rediyo, ba ka gane me amfanin sa kansa. Ko kawai talabijin a zo a sanya waɗansu maraya na ƙasar waje, marasa kunya, marasa mutunci, kawai ka ga mutum kawai mai farfaɗiya yana wani haka yana wai kuma samari, wannan shine burgewa, shine cinyewa. Jama'a, an nuna mun lokaci yayi, ina ba da haƙuri bisa ga tsawaitawa da na yi. A taƙaice dai, in dai Ubangiji ta'ala ya taimake mu muka ɗauki shawarwarin da manzon Allah ya ba da cikin hadisi, to za su taimaka mana ƙwarai da gaske wajen abin da ya shafi gyara tarbiyyar yaran. Sannan duk ƙoƙarin da muka yi kuma sai mun haɗa da yi musu addu'a su 'ya'yan namu, sai mun rinka musu addu'a a cikin sallolinmu a lokuta da ake sa ran ansa addu'a, muna musu addu'ar Ubangiji ya tsare mu da su daga fitantunan zamani. Ina ga wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada, wanda kuma na yi tuntuɓin harshe ko kuskure Allah shi ya fi mu. Wassalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu kullu khair. Yanzu kuma sai tambayoyi wanda Malam Mukhtar zai karanta. Insha Allah Malam zai ba da ansa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mun saurari muhadara daga malam, Allah shi saka da alkhairi, kuma Allah shi ba mu ainihin ikon bi da kuma ainihin aikata abubuwan da malam ya faɗa. Za mu karanta tambayoyi, duk da yake tambayoyin suna da dama, amma dai gwargwado wanda Allah ya sa ya samu jin tambayarsa sai ya amfani da wanda kuma bai samu ba sai shi haƙuri saboda ainihin tambayoyin sun yawa. A tambaya ta farko ya ce, Allah ya gafarta malam, ko gaskiya ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a zanka ambaton Allah har sai an mutu ko sai an haukace ko an kusa a haukace, wato a zan kaɗa ga murya sosai a wajen zikiri, ya gaskiya wannan abin yake?
A wannan magana ba gaskiya ba ce ba. Kashin gaskiya ba wanda zai iya nuna wannan hadisin ta hanya ingantacciya. Kuma idan aka ce kai ta ambaton Allah har sai ka haukace, daga lokacin da ka haukace fa babu doka a kanka. Don manzo Allah ce rufi alqalamu an salat an al-majnun hatta yufiq wa an as-sabi hatta yahtalim wa an an-na'im hatta yastayqiz.
Mutum uku an ɗauki alƙalami a kansu: mahaukaci har sai ranar da ya samu lafiya, da mai barci har sai lokacin da ya farka, da yaro wanda bai balaga ba har sai lokacin da ya balaga. Da haka ba daidai ba ne ba. Kuma ambatan Allah da yake sanya mutum ya natsu, kuma sai a ce ambatan Allah ne zai sa mutum hauka? To wannan ai ba daidai ba ne ba. Ubangiji ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. A zukata natsuwa suke samu sakamakon ambatan Allah, zukatan mummune. To kaga ba magana hauka a cikin ambatan Allah. Sannan kuma ambatan Allah ana yin shi ne ba tare da ɗaga murya ba. Za ka yi ne gwargwadon kai yadda za ka jiyar da kanka. Kuskure ne mutum ya zo yana ɗaga sunan Allah, yana ɗaga murya da shi wajen zikiri. Ina fata an fahimta. Don abin da ake buƙata ladabi tsakaninka da Ubangiji. Sahabbai sun tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ba'idun rabbuna fanunadihi am qaribun fanunajihi? Ubangijinmu a nesa yake mu ɗaga murya lokacin da za mu kira shi, ko a kusa yake mu yi munajati da shi, mu yi gani, ba sai mun ɗaga murya ba? Sai Allah ya ba su ansa ce wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka labari na, ka ce da su ni a kusa nake, ba a nesa nake ba, ina ansa kiran mai kira idan ya kira ni. Sannan hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, sahabbai suna tafiya da Annabi, lokacin da suka hau kan duhu, ai su kan tudu, sai su kabbara, idan sun je gangara kuma sai su yi tasbihi. To cikin hakan suna daga murya, sai manzo Allah ya ce ayyuhan nas arbi'u ala anfusikum, sai ku mutane ku takaitawa kawunan ku, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Wanda kuke kira ba bebe ba ne, ba kurma ba ne, ba wanda baya nan ba ne. Innal ladhi tad'unahu sami'un qaribun aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilati. Wanda kuke kira mai ji ne, a kusa yake, kusancin shi zuwa gare ku yafi kusancin wuyan rakuman da kuke kai zuwa gare ku. Da haka sai sahabbai suka riƙa ba sa daga murya, suna yi kowa da zai je da kansa cikin ladabi. Da haka ya kamata mai zikiri ya kiyaye. Lallai zikiri ibada ce mai girma, kuma kowane bawa ana son ya rinka yin zikiri, mace ko namiji. Da an kawo wa zakirin Allah kasiran wa zakirati, sai aka ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya musu tanadin gafara da kuma lada mai girma. To kaga a nan gurin sharaɗin zikirin ka ya zanto karɓaɓɓe ka samu lada shine ka yi shi yadda manzo Allah ya koyar da kai, ba tare da kayi ƙari ko ragi ba. Yanzu malamin nan ya sunanka? Nasiru. Kaga a nan gurin idan nace Nasiru, cikin ladabi kenan yana girmama shi. Amma lokacin da yake na sai ce Nasiru, dan Allah na mutunta shi. Ma'ana ko dai na tuhumce shi da cewa baya ji sosai sai na daga murya, ko kuma kawai ina ganin na mayar da shi wani bitar. Kaga wannan yanzu Ubangiji da yake kusa da kai kuma sai ka daga murya ka ce me? In an kawo inda ake daga murya sai kai amfani da shi wannan kuma saboda wata hikima. Kamar yanzu kiran sallah zikiri ne amma akwai daga murya ce. Zikiri ne amma ya ƙunshi shela, shela kuma tana buƙatar daga murya. Kamar talbiya zikiri ne amma manzo Allah ya nuna daga murya. To sai ka takaita daidai inda ya ce a daga, inda bai ce a daga ba kuma kar ka daga, dan in ka daga kuma kayi ƙari cikin addini kuma baka da hujja. Allah ganar da mu.
Ya ce sai wannan yake tambaya ya ce, Allah gafarta malam, ina da tambayoyi guda uku kamar haka. Tambaya ta farko shine ya ce wani irin gudunmuwa ya kamata samarin musulunci su bayar musamman a cikin wannan siyasa ta Turai domin a samu abin da a samu gudunmuwa da kuma ainihin ba da shugabanci ga shugabanni na gaskiya da riƙon amana.
Abin da ake fuskanta yanzu na zuwan zaɓe, abin da yake nauyin da ke kan kowane musulmi, mace ko namiji, saurayi ko wanda ba saurayi ba, shine ya tsaya ya ga cewa a mazaɓarsa an zaɓi mutane na gari. Ya tsaya ya ga cewa kuɗi ba su yi tasiri ba wajen wa ya kamata ya zaɓa. A nan gurin ba na ba mutane fatawar cewa duk wanda ya ba ku kuɗi ku mayar masa da kayan shi ko ku jefe shi da shi. A'a, ni abin da nake cewa duk wanda ya ba ku ku karɓa ku cinye, amma ku zaɓi na gari. Kar ka tsaya ma ka cewa mutane wai kar su karɓa, ba su da wannan takawar.
Za ka wahalar da kanka. Amma ko ba gaskiya ba, ka sanar da su cewa duk wanda ya kawo ma kuɗi, kai ka roƙe shi? Inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilayk. Arziki ne Allah ya koro ma, karɓa ka cinye, amma ka kayar da shi in mutumin banza ne. Ka kayar da shi, ka zaɓi mutum na gari. Wannan shine gudunmawar da za mu yi a wannan siyasa. Ka tsaya lalle a kowace mazaɓarka. Don haka ne a aƙida ta ba ni da jam'iyyar siyasa. Zan iya yin kowace jam'iyya gwargwadon ɗan takarar da jam'iyyar ta ajiye mu. An gane ko? Idan da mutum zai zo ya ɗauko jam'iyyar AD, in ga cewa a mazaɓata kansilan da zan zaɓa na gari a AD yake, ga PDP da ANPP sun tsayar da wani bara gurbi, to sai in zaɓi wannan AD ɗin. Ai ba da tutar nake ba, da wa nake? Wakili na karamar hukuma wanda zai je kare bukatuna. Idan an zo zaɓe na jiha haka, idan an zo na chairman na local government haka, wakili a majalisar dokoki ta jiha haka, sanatoci haka, House of Representatives na tarayya haka, ka kalli ɗan takara. An daina yin siyasa ta gidadanci ta kawai mutum ya daga tutar jam'iyya. Ana kallon wa aka ajiye maka, wane ne ɗan takararka. Ko kana cikin jam'iyya, kai shugaban jam'iyya ne, jam'iyya ta ajiye arne, to sai ka ajiye arnan nan a kwana. An gane ko? Sai ka samu musulmi na gari. Ko ga musulmi guda biyu, ɗaya bara gurbin musulmi, ɗaya wanda yake nagari, sai ka zaɓi nagarin ka kayar da wancan bara gurbin. Wannan shine, ita ce siyasa ta aƙida, siyasa ta manufa ta sanin ya kamata. Amma har yanzu mutanen mu suna siyasa ta gidadanci, kawai mutum ya zanto cewa abin da yake kallo jam'iyyarsa, duk wanda ta ajiye tun da zai jam'iyyarsa ce ita zai zaɓa. Wannan kuskure ne. Wannan ta sa a lokacin siyasar 79 zuwa 83 PRP ta ci zaɓe a jihar Bauchi a wata mazaɓar da ba ta da ɗan takara. Saboda PRP ta je ta yi kamfen a garin, an nuna mutane makulli za su zaɓa. Duk wanda ya zo ranar zaɓe kawai makulli ya zaɓa, bai san waye zaɓa ba. Sai ya kasance cewa kuma ba su ma da ɗan takara a wajen, a mazaɓar. An yi lissafi PRP ta ci amma ba ɗan takara, don haka wanda yake NPN kawai sai ya ci ba hamayya. Idan shi ne ita jam'iyyar ta ajiye mutum, ta ko ƙuri'a ɗaya samu shi ya ci. Kaga a nan gurin ya kamata mu daina maimaita wannan a cikin tarihi. Mu waye politically, mu sami wayewa, wato mu ɗauka gari ya waye. Dan abin da za a tambaye ka ranar tashin a tun daga cikin kabari, man rabbuka, waye Ubangijinka, ma dinuka, menene addininka? Ba wanda zai ce ma hizbuka siyasi, wace jam'iyya kake, amma za a tambaye ka addininka, ko ka ki ko ka so. Ka shiga kowace jam'iyya, amma dai kai ka shiga dan ka kare manufofin addininka. Wannan shine magana. Don haka lalle mu waye akan wannan. Ita ce gudunmawar da samari za su bayar ko dukkan al'umma a wannan zaɓe mai zuwa. Sannan kuma lalle ne mu sani ya jama'a, waɗanda suke ƙoƙarin su ce ai siyasa babu ruwanta da addini, ko kuma a'a kar a ce za a yi bambancin addini, suna yaudarar kansu ne ba. Wallahi suna yaudarar kansu ne. A shugaban kasa da ya hau yanzu Obasanjo, yana hawa ya zo gina katon coci a presidency. In kai ka ce ba ruwanka da addini, shi yana da ruwa da addini. Yana hawa dukkan hafsoshin soja musulmi ya kadar da su. In ka ce ba ruwanka da addini, shi yana da ruwa da addini. A yau ɗin nan kafin in taho daga Kano, wani dan uwa ke faɗa mu cewa salon da ake ɗauka yanzu bayan duk an kakkaɓe manyan hafsoshi musulmi, yanzu kuma ana bin ɗaiɗaikun soja yara na ƙasa musulmi ma ake kora. Kuma daga nan gurin kuna zaune a nan gurin da sunan jihar Zamfara sai ga cewa an ɗauki arne a soja, kuma da sunan ɗan jihar Zamfara ne ko ɗan jihar Kebbi. To kaga a nan gurin abin da yake wajibi a nan gurin gwamnatocinmu na jihohi su tsaya tsayin daka su rubuta petition. Ba mu yadda ba. Tun da tsarin federation ake bi, tsarin kwata-kwata ake bi wajen ɗaukar ma'aikatan tsaro a ƙasar nan, dole a ba mu kasanmu na Zamfara State. Gwamnan jiha zai iya yin wannan, gwamnatin jihar Zamfara za ta iya yi, Sokoto za ta yi, Kebbi ta yi, Kano ta yi, duk ko ina su yi. Sannan ƙungiyoyinmu na addini su tsaya su zare ido akan wannan. Amma wai idan muka ƙyale za su ce mu. Ina faɗa mana gaskiya.
Abin yana yin yawa, wulakancin ya yawa. To wai sai wani kawai sai wani shawara yake zo ce wai siyasa ba ruwanta da addini. Nan me yake in kai ba ruwanka da addini ba su yana da addinin sa, kuma addinin sa yake karewa. Wallahi yanzu fa a cikin harkar soja ta kai cewa kawai abin da ake baiwa yara ma idan sun tashi kawai a wane wane sunan shi, sai a ce care of coci kaza na unguwa kaza ko ƙungiyar kan ta karamar hukuma kaza ko ta kaza. Wannan shine qualification na ɗauke shi a soja a Najeriya. Kai ko ba wai masallaci ya tura ka ba, sunanka in na musulmi ne to ka gama yawo. Suna kawai in na musulmi ne, bayan magana wai wani masallacin unguwar ku ya tura ko masallacin juma'a da ƙofar sarkin garin ku ya tura ka ko wata ƙungiyar ka ta addini na musulunci ta tura ka ba. To kaga a nan gurin ni ina tabbatar mana da cewa daga cikin kuskure da za mu yi in har muka yadda muka yi shi shine sake yadda arna ya koma shugabanci. Wallahi idan aka wannan mun mutu billahi lillahi. Kuma ina so in tabbatar muku da cewa ni a aqida ta fa duk wanda ya zaɓi arne shi arne ne. Wannan da kyau. Wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Kun hadisi ayar daidai. Allah ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa. Saboda haka magana ce yanzu ta namu na namu su zo mu ji. Za su ta su kuma su kan babu wani takaye takaye.
Tambayar sa ta gaba ya ce, malam, gudunmuwar da samari har yau za su bayar a kan makarantunmu na boko kama daga firamare zuwa sakandare ko zuwa jami'a da kuma yadda mutum zai iya ingantar da imaninsa.
A tsakani da Allah muna da sakaci wajen harkar ilimi. A duk shekara idan aka bayar da rahoto na ɗalibai da suke kammala makarantu na sakandare, idan ka kwatanta sai ka ɗauki jihohi guda biyar ne a cikin jihohin mu za ka ɗauki ɗaya ta arna a ce mun yi daidai da ita. Haka in ka ɗauki waɗanda suke zarcewa su samu karɓuwa a jami'o'i, sai ka haɗa jihohi guda biyar ka samu jiha ɗaya ta arna wanda za su yi daidai da ita. Kaga wannan ci baya ne mai yawa a cikin harkar ilimin mu. A gaskiya akwai ci baya mai yawan gaske. Kuma abin da ke faruwa shine da yawa ilimi baya samun gatan da ya kamata ya samu a jihohinmu. An ƙyale shi a hannun gwamnati kaɗai. Mutanen kudancin ƙasar nan za a ga attajiri yana da abin da ya ware na dukiya wanda ke taimaka ɗalibai su je su yi karatu a jami'o'i, musamman 'ya'yan marasa galihu. To wannan dole sai mun sanya wannan a cikin tsarinmu. Akwai wani abu da ya faru, na sha baiwa mutane labari a duk inda na je, abin yana tsuma ni. Wata rana ina jin a 1995 ne a Alkahira a Cairo, sai na haɗu da wani ɗalibi ɗan Najeriya. Ya gani da kayan Najeriya, ni ma na gan shi da kayan Najeriya, amma da ganin shi na san tufafin da ya sa irin na Yarabawa ne. Da haka sai muka yi magana da shi, yake cewa ɗan Najeriya kake? Ɗan Najeriya daga wata jiha? Duk da ta hira na tambaye shi me kake a nan, sai ce a medicine yake karantawa. Sai dai mamaki ya yake karanta medicine a Cairo. Na san cewa ba sa ba da scholarship kyauta ga wanda zai je karanta medicine, sai dai wanda zai karanta ko larabci ko wani abu haka da sauransu. Sai ce ai masallacin unguwarsu na kamsa salawat ne asusun masallaci ya ɗauki nauyin karatun sa. Amma a nan gurin yanzu masallacin juma'a ma na nan garin mutum ne ya tura jami'ar Dan Fodiyo a Sokoto sai karatu. Haka akwai aiki a gaban mu. Daga Ilorin fa masallacin kamsa salawat ya tura shi daga Ilorin. To mu kuma muna nan haka sauransu. To dole sai mun tashi akan wannan kishin mu farfado da ilimi ɗin nan. Idan kana sauraron shirin da Idris Muhammad Aminu ke a BBC ranar Asabar na ilimi hasken rayuwa, za ka sha mamaki ƙwarai da gaske. Kaga tun da ya fara shirin zuwa yanzu wayar da kan al'umma ke, amma har yanzu jama'ar kaɗan da suke wayewa, har yanzu kaɗan da suke wayewa. Da haka a gaskiya samarin mu sai mun tashi karatu haikar, duk ƙarancin ƙarfin mu dai mu tsaya mu dage cewa ilimi ɗin nan yana da muhimmanci, ko ba abin da ya fi shi muhimmanci a cikin rayuwa. Mu tsaya tsayin daka a kansa, mu fuskanci kowace irin wahala, daga baya daɗin zai zo. Sannan kuma attajiranmu lallai sun taimaka harkar ilimi ɗin nan ta hanyar ɗaukar nauyin 'ya'yan waɗanda ba su da ƙarfi. Za ka ga wani lokacin ga yaro yana da ƙwaƙwalwa amma mahaifinsa baya da ƙarfi. To a nan gurin kai sai ka ɗauki nauyinsa, Dan gina mutum ɗaya sai ga gina al'umma ne. Kuma ilimi yana da wani abu, duk wanda ka bashi kuɗi galibi shi kaɗai ka ba, amma wanda ka baiwa ilimi ba shi kaɗai ka baiwa ba. Kuma duk mai ilimi sai ka samu cewa moruwar da al'umma suke yi da shi ya fi moruwar da iyayensu suke yi da shi. Kowane irin ilimi ne, ko na addini ko na rayuwa. To wannan daga cikin albarka ta ilimi. Shi yasa alamar ci gaban kowace al'umma a samu cewa 'ya'yanta sun damu da ilimi. Sannan kuma dole mu damu da sana'o'i. A nan gurin wajen sana'o'i da ya kamata mu damu da su, sana'o'i masu ci. Yawanci mukan yi sana'o'i amma ba mu damu da sana'a mai ci ba. In zan faɗa mana gaskiya, galibin sana'o'inmu rubdugu muke a wuri guda. Idan na ga wani ya yi teburin shayi, ni ma sun yi teburin shayi. In na ga wani ya yi trader yana sayar da omo da magi, ni ma sai in yi wannan trader ɗin yana sayar da omo da magi. Mun ci takara wuri guda. Idan wani ya je an bashi mashin yana ɗan acaɓa da kabu kabu, ni ma sai in ɗauki wannan. Wannan duk kuskure ne, a gaskiya kuskure ne. Ya kamata mu shiga sana'o'in da za mu yi kafaɗa da kafaɗa da arna, mu yi gogayya da su cikin ruwan sanyi, mu ci su da yaƙi, amma kar mu ƙyale su ci mu da yaƙi. Yanzu a nan gurin idan kana son ka sai dukkan wani kaya na gini, to kafin ka samu a wurin musulmi sai ka samu a wurin arne. A ɗaya daga cikin jihohin da ita ce ba sun me a raɗin aiki da shari'ar musulunci. Idan kana son ka sai dukkan abin da shafi electronics, haka sai ka saya wajen arne. Haka idan kana son kafinta mai sana'a ta zamani sosai wanda ya zamanantar da sana'arsa, wato wanda yake manya-manyan kujeru masu alfarma wanda za a sa a ofisoshin gwamnati da gidajen, sai ka samu arne ne suke. Mu har yanzu kafinta mu na gyaran ƙofa ne. In sakatar ka ta cire ka kira shi ya biyar maka da ko ba haka ba. Kana da tajan katako, kawo ka maka farin katako. A gargajiya kawai muke yin abin. To da haka a nan gurin kaga gyaran mota, kaga gyaran na'urori, duk yawanci mun ƙyale a hannun arna. Wanda a tsakani da gaskiya in muna so mu farfado mu zama al'umma, ba abin da ya kamata gwamnatocin mu su taimaka ya miƙe irin ilimi da kuma sana'a. Ilimi da sana'a. Yanzu na tabbatar akwai jihohi da dama da suka ta bayar da wani kulawarsu ko wajen waɗansu a ba su motoci na haya, waɗansu a ba su mashin na kabu-kabu. Ina ga inda a ce rabin wannan abin an yi wajen baiwa waɗansu da ake ganin suna da nasibi a sana'o'i jari da za su sayo kayan lantarki, jari da su sayo irin building materials ɗin nan, kayayyakin gini, jari a sana'o'in da inyamurai ɗin nan suka ƙwace mana ƙarfi da yaji. Duk a ba mutanenmu. Kila da nan da shekara 4, 5 sai ka iya fokasin ɗin cewa za a iya samun canji. Amma a yanzu a yadda ake ciki garari ne ba kankani ba. Matsala ce sosai da sosai. Kuma samarin mu suna da wata matsala, shine sai mutum ya ƙi wajibinsa ya rinka kallon wani abu daban. Kwanaki waɗansu samari wasu za su hijira, sun ba za su yi boko ba, kuma ba za su yi ga a yi zaɓe da su ba, demokarasi kafirci ne, kuma za su hijira. Su kan ganan gurin ya ce to wai ku je ina? Kuma hijirar ba daga Najeriya ne zuwa Najeriya. Wasu irin hijira ce wannan kuma. Kaga su yadda suka fahimci addinin daban, sai ga wajibin ka kaki ka zo kuma kana wani abu daban. Waɗansu kuma suka zo suka cewa lallai malam ya kamata a yi jihadi. Na ce ni ba ka yadda da jihadi ba, na ce ni ko na yadda da jihadi. Dan alhamdulillah na haddace suratul anfali, na haddace tauba, na haddace suratul Muhammad, na haddace Ali Imrana, na haddace baqara. Waɗannan ku duk takubba ne a cikin su. Kaga ni ko na yadda da jihadi. To ai malam lokaci yayi da za a fita. Kaga a nan gurin suka ga wato sai na natsar da shi a hankali. Na ce da shi aikin mai kake yi? Sai ya shiru, baya da aikin komai. Na ce tsammanin ka da Abubakar da Usman da Ali haka suka yi jihadi ba su da aikin yi? Haka kawai. Usman za a tafi yaƙin Tabuka, ya zo ya kawo raƙumi 100 ya kawo gaban manzon Allah ko wani abu makamancin haka. Ya kawo abinci, ya kawo kuɗi. Kai yanzu idan za a mai za ka kawo? Kuma na ce yanzu kai ka shirya? Wani ce ai ni na shirya. Da mai da mai kake da shi? Ina da na ce tsakaninka da Allah abin da kai shirin nan yanzu in kaddara kana da bindiga Yanzu a gidanka kana da bullet ɗin da za ka yi 2 hours kana operation bai kare ba? Sai shiru ya tuno, ina jin ko in ma yana da ita kila bullet ɗinsa guda bakwai ne. Idan ya yi harbi bakwai, shidan ya kuskure bai samu ba, ya samu ɗaya. Bindigar kuma ta zama karama, ya fi ta amfani a lokacin tunda ba bullet a ciki. To sai a yaya kuma? Yace kuma in za a fita yaƙi, alal aƙalla za a yi sati ko wata ba tare da an fita kasuwa ba. Cikin mu nan waye yake da abincin wata 6 a gidansa? Ya shirya wa jihadi. Kaddara mutane ba su da shi. Wata jiha ce ta shirya take da wani suto na ma'ajiyar hatsi da gero da dawa da shinkafa da masara wanda in za ta ɓaci akwai rarar abinci a ƙasa? Wace local government ta yi wannan tsarin? Wani attajiri ya wannan tsarin? Kullum sai mun fita cikin ma'auna mu auno. Tun muna auno shinkafa kwano guda guda mu kawo gida, yanzu idan mun je da gwangwanin madara ake auna mana shinkafa. Ta wanda zai wannan wani shine ne kuma na jihadi shi kam. To kaga a nan gurin sai mun tsaya sosai mun kalli rayuwar da wayewa, ba da gidadanci ko a fita a fita. Kowa yadda za a fita, amma Allah ma abin da ya ce walau aradul khuruja la a'addu lahu udda. Inda da gaske ne suna son fita da sun yi kimtsi a ƙasa, amma babu wani kimtsi daga ƙasa. Kai yanzu daga nan gurin ba za ka iya zuwa gamman house ba a guje ka je ka dawo. To dai ba ka shirya komai ba kenan. Ka ko dole sai da tsalle-tsalle, sai da motsa jiki, sai da shiri sosai, da kimtsi, da kiyamun laili, da azumin Litinin da Alhamis, da karatun Qur'ani, da bala'in ƙarfi, sannan a yi jihadi.
To, akramakallah, wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, wani abokin shi ne matar shi take shan taba amma mijin bai sani ba. To ko yana ya halatta ya gaya ma mai gidan? Sannan kuma meye hukuncin ko wanda layya ta halatta gare shi?
In ma baka faɗa masa ba shi zai sani. Shan taba ka ai baya koyuwa. Matarsa bace ba za su zo dab da dab. Ya ji warin da kansa. Ba su kai masa gulma ba. Yanzu haka ma kila shi ya sani, ya kasa yi mata magana ne. Amma ni hankali na ba zai yadda ba cewa matarsa na shan taba bai sani ba. Dan taba tana da fallasa, sai an gane in mutum na sha.
Wannan ya ce algafarta malam.
Maganar laye ko menene?
Eh, ga wanda ta halatta.
Layya dai zance mafi inganci hukuncin ta mustahabbi ne, ba wajibi ba. Duk da akwai malaman da suka tafi akan wajibcinta. Akwai malaman da suka tafi kan wajibcinta, su kuma suna da abin da suka dogara. Amma ni na fi gamsuwa da maganar malaman da suke cewa hukuncin ta mustahabbi. Idan mutum yayi yana da lada, idan mutum bai yi ba ba a zargin sa cewa dan me baka yi ba. To kuma wajen yin ta mace za ta iya yi, namiji zai iya yi, kuma kowa zai yanka dabba ne guda ɗaya idan dabbar nan tana cikin alghanam, tumaki ko awaki. Mutum bakwai sa iya yin tarayya wajen yanka sa ɗaya ko raƙumi ɗaya, irin yadda ake a hadaya ana iya yin haka kuma a cikin layya. Dabbar da tafi falala wajen layya shine rago, saboda manzon Allah ya yi da rago. Inda hadaya ce abin da ya fi falala shine raƙumi dan shi ya fi girma. Da manzon Allah je aikin hajji ya yanka raƙumi 100 shi kadai. Duk duniya ba attajirin da ya taɓa wannan a tarihi sai manzon Allah shine na farko. 60 duk shi ya soke da kansa, 40 din aka ƙarasa masa sallallahu alaihi wasallam. Mu ko yanzu yawanci ko minista ya je layya za ka samu rago ɗaya irin kafin zurutun da yake yanka. An je aikin haji ita zai hadaya wannan. Manzo Allah ko raƙumi 100 sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya ce Allah gafarta malam, ina son takamammiyar fassarar wannan aya da yake malamai da dama sun fassara ta da fassarori daban-daban, wato ma min dabatin fil ardi illa ala Allah rizquha.
Abin da lafazin dabba yake nufi a cikin wannan ayar da waɗansu makamantanta, dukkan halitta da ke ban ƙasa, da mutum da dabba, dabba mai kafa huɗu da mai kafa biyu, har tsuntsu ya shiga cikin nan. An gane ko? Za ka fahimci wannan idan ka kulla alaka da ayat cikin suratul Nur da Allah ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Allah ya halitta dukkan halitta daga ruwa. Fa minhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba' yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sai ce cikin waɗannan dabbobin akwai mai jan ciki, ka kamar maciji kenan, an sa masa suna dabba. Akwai mai tafiya akan kafafu guda biyu kamar ɗan adam kenan. Akwai mai tafiya akan kafafu guda huɗu, zawatul arba cikin dabbobi kenan.
Sannan kuma sai ce ya khluqu ma yasha, ya khluqu Allahu ma, Allah na halittar abin da ya ga dama, ma'ana akwai abin da kafarsa ya fi haka. Wato lafazin dabba yana nufin dukkan halitta da ke ban kasa. Wa ma min dabbatin fil ardi, ba wata halitta a ban kasa illa ala Allah rizquha, face Allah ne yake jibintar nauyin arzikin ta. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, ala san mustaqarr ɗinta matabbatarta, wa mustawda'aha da ma'ajiyarta. Wajen fassara mustaqar da mustauda shine malamai suka yi saɓani din da kila shi kake nufi. Waɗansu suka fassara mustauda mazaunar halitta a cikin mahaifa kafin a haife shi. A mustaqar kenan. Mustauda inda Allah ya kaddara za a haifi mutum kuma ya rayu. Waɗansu malaman suka fassara mustaqar wurin zamansa a cikin duniya lokacin da yake raye a duniya. Allah ya san a inda kake rayuwa, gari din, birni ko ƙauye ko karkara. Mustauda inda za a binne mutum bayan mutuwarsa. Waɗansu suka fassara mustaqar rayuwar mutum ta duniya har zuwa kabari, mustauda makomarsa ranar tashin kiyama, wuta ko aljanna. To waɗannan al'amura gaba ɗaya zantuka ne wanda wani baya warware wani, domin kowanne ɗin Allah ya sani. Allah ya san lokacin da mutum yake cikin mahaifa ɗin, tsawon lokacin da zai ɗauka kafin a haife shi. Allah kuma ya san a ina za a haifi mutum ya rayu. Allah ya san ina mutum zai rayu a duniya, Allah kuma ya san ina ne mutum zai mutu a binne shi. Allah ya san ina mutum yake rayu a duniya, kuma Allah ya san makomar ɗan adam a ranar tashin kiyama. Da haka ayar za ta ɗauki waɗannan ma'anoni. Malaman tafsiri suna da ka'ida, lokacin da aka aya guda ɗaya aka yi maganganu guda uku wajen fassara ta. Farko abin da ake kallo, shin maganganun nan sun sha bamban da juna ta fuskar ma'ana ko suna cin karo da juna? Idan muka ɗauka cewa ba sa cin karo da juna, to sai ko mu sake kallon su, dukkanin su gaske ne? Eh, kowace gaskiya ce. To sai a fassara aya da dukkan maganganun guda uku ko huɗu ko biyar ko shida. Amma idan maganganun suka zanto za su ci karo da juna, to dole ɗaya magana ta zanto gaske, ɗaya ta zama kuskure. To sai mu yi ƙoƙarin mu nemo wacce ce gasken cikin ma'anonin da mu fassara ayar da ita, mu kore wancan kuskura. Wannan ka'ida ce cikin da malaman tafsiri suke da ita wajen fassara ayoyi na Alqur'ani ne. Na
Wannan kuma ya ce, algafarta malam, ko ya inganta mutum ya karanta kulhuwallahu a cikin ruku'i da bayan an taso? Sannan kuma menene hukuncin wanda zai sa a karanta masa Qur'ani a yi masa addu'a?
Farko dai ba a karanta Alqur'ani a cikin ruku'i ko a cikin sujada. Manzo Allah ce inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajida. An hana ni karanta Alqur'ani a halin ruku'i ko a halin sujada. Sai ce fa amma ruku' fa azzimu fihi ar-rabb, wa amma as-sujud fajtahidu fihi bid-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Yace ruku'i ku rinka tasbihin Ubangiji a ciki, a sujada kuma ku roki Allah, ya dace a an samu ku bukatunku in kun roki Allah cikin sujada. To kaga kenan ba a karatun Alqur'ani a halin ruku'i ko halin sujada. Manzo Allah ce an hana shi, dan haka kuskure ne wani ya zo ce zai yi. Sai magana mai ce ta biyu, maganan a mutum a sauke masa Alqur'ani a yi masa addu'a, wannan baya cikin tsarin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma kullum kamar idan mutum ya lura zai gane, wato munana zato ne ga Ubangiji ka ɗauka cewa sai in ka soke Qur'ani zai biya bukatarka, ko in an sauke ma zai biya bukatarka. Domin ku lura da kyau, cikin mutane na duniya musulmai gaba ɗaya in ka haɗa su da wanda zai iya saukewa kansa Qur'ani da wanda ba zai iya yi ba amma ya mallaki abin da zai iya biya a yi masa, da kuma wanda ba zai iya yi ba kuma bai mallaki abin da za a yi masa ba, suwa suka fi yawa? Waɗanda ba su iya karanta ko ba su da halin su. Tsammanin ku da mai iya yi da kanshi da mai iya biya a yi masa, mu ɗauke su a waje ɗaya. Wanda kuma ba zai iya da kansa ba zai iya biya a yi masa, mu ɗauke su a waje ɗaya. Kaso nawa kowanne zai ɗauka cikin ɗari? Ma'ana waɗanda za su iya yi da kansu ko a biya musu, idan ka kwatanta da wanda ba su iya yi, shin sun kai kashi 20 cikin 100? Ba su kai ba. In sun yawa su kai 10. To sai zanto kashi 90 kenan Allah ya ƙyale su, ba su da rabo a wajensa, tunda su ba za su iya karantawa ba kuma ba su da kuɗin da za su biya a yi musu. In ka ce ai zai biya musu, to me yasa ka ce sai an karanta a can? Me yasa ka ce sai an sauke Qur'ani a can?
Ka yadda kenan yana iya biya ko da ba sauke Qur'ani ba, dan wannan shi ya dace da faɗin rahamarsa da ya ce wasi'at rahmati kullu shay. Mala'ikun su suka ce masa rabbana wasi'ta kullu shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Kuma Allah ya ce dole sai ka sauke Qur'ani. Kai ya ce ma sai ka karanta Qur'ani zai ansa addu'a ka, ba ka sauke ba. Karanta ma ya ce sai ka karanta. Ku kalli ayoyi mana cewa ud'uni astajib lakum. Kaga ud'uni talab ne, ku roke ni, astajib lakum kuma jawabin talab ne. In kun roke ni zan ansa muku. To sai ka ce ya Allah ya mun gafara, sai wani ce ba zai maka ba. Sai saboda mai baka karanta Qur'ani ba. Ya Allah ba na haihuwa, sai wani ce ai ba zai baka ba, saboda me baka karanta Qur'ani ba. Ya Allah ya mun kaza, kaga duk wannan ai roko ne. Allah ya mun gafara, Allah ya jikana, Allah ya mun kaza. A cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam galibin su yana ne ba tare da ya karanta Qur'ani ba. Allahumma inni as'aluka al-khayra kullahu ma alimtu minhu wa la a'lam wa a'udhu bika min sharri kullihi ma alimtu minhu wa la. Wannan soke Qur'ani ya ciki ko kul huwallahu ko idza waqa ko yasin. Wato abin da kuskuren me yake kullum mun kasa gane wace manufa ta sa aka saukar da Alqur'ani. Shin an saukar da Alqur'ani dan mutane su yi addu'a da shi? Ba ita ce manufar saukar da Alqur'ani. Me yasa aka saukar da Alqur'ani? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab litunzira man kana hayyan wa yuhiqqa alqawlu 'ala al-kafirin. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun, la'allakum tahtadun, la'allakum taqilun, la'allakum tashkurun. Manufar saukar da Alqur'ani kenan, dan ku shiryu, dan ku kinsu, dan ku gyaru, dan ku yi imani, dan a yi muku rahama, dan a jikanku, dan ku yi ibada, dan ku yi tunani, dan ku bi, ku ji ku bi. Abinda Qur'ani ya kunsa kenan, umarni hani, umarni yi sallah, yi zakka, yi azumi, yi aikin haji. Hani la taqrabu zina, la taqtulu an-nafsa allati harrama Allah, wa la taqfu ma laysa laka illa ولا تلك به علم ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد. Wannan duk hani ne, umarnin sai ka bi, hanin sai ka daina. Sai kuma labari, labarin nan ko kwadaitarwa ko tsoratarwa. Kwadaitarwar sai ta sa ka bi umarnin, tsoratarwar sai ta sa ka hannu daga hanin. Shi ne abin da ke cikin Alkur'ani. Sai kai tadabburi dan ka gane wannan. Sai misalai dan kusanto maka da nesa. Wa tilkal amsal nadribuha lin nas wa ma yaqiluha illa al-alimun. Wa tilkal amsal nadribuha lin nas la'allahum yatafakkarun. Misalai da Allah ya buga daban-daban dan kusanto maka da nesa. To duk mutum sai ya ƙi yin wannan, sai ya tattara ya karanta, sai shafa fatiha ya tashi kawai tafi, ko ya rubuta ya shanye. Duk ba na ya haka ba. Kuma duk sai a ce maka wai idan ka sha ya zama ka za ka yi arziki, ko ka karance ya zama ka gaba 100 za ka yi arziki. Shi fa wanda ya haddace Qur'anin gaba ɗaya gashi nan bai yi arzikin ba, wai amma ya ce ma idan karanta ma ya zama ka. Wannan wani irin contradiction ne. Shi da ya zo ya ce maka za a yi maka izawaka ka yi arziki, shi fa shine zai maka izawakan, kuma shi ba izawakan ba, Qur'anin gaba ɗaya ya haddace, kuma kai yanzu halin da kake ciki ka fa nashi, dan shi yake so a wurinka. Wa amma duk da haka kuma kai baka gane ba, kuma kai baka gane ba. Wato idan mutum ya karanta Qur'ani ba lalle ba ne yayi kuɗi, ya iya karanta Qur'ani ya talauci. Dan da ba a ce maka karanta Qur'ani dan kai kuɗi, ka karanta Qur'ani dan ai maka rahama, ka karanta Qur'ani dan a jikanka, ka karanta Qur'ani dan ka zama musulmi na gari, tataccen musulmi mabiyi sau da kafa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina hikimar karanta Alqur'ani. Allah kuma ya ga dama ya baka arziki, in ya ga dama ya hana ka. Umar dan Khattab ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi sallama da rana, manzon Allah na baccin rana, ya ce shigo. Yana shiga manzon Allah tashi zaune, sai Umar ya kalli manzon Allah sai ya ga zanen tabarmar da ya kwanta a jikin fatar jikinsa. Sai ce manzon Allah gashi kai ne sayyidul awwalina wal akhirina, ga zanen tabarma ya fito rudu rudu a jikinka. Kisra da Kaisar sarakunan Romawa da Farisawa suna can cikin lu'lu'i da zinari da azurfa. Sai manzon Allah kalle sai ce aw fi shakkin anta ibn al-Khattab, sai ka kake ya kai dan Khattab, ulaika qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum